إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, ga mu a cikin wannan gari na wato Kundun Durum, haka ne ko? Yawwa, gari mai tarin albarka. A yau kwanan wata 7 ga wata, ina jin 7, Malam Cindo, 7 ga watan 5 miladiya 2020, abin nan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da yau 9 ga watan 11, ga watan 9, 8 ko? 8 ga watan 9, ga watan 11 kai, miladiya ta Annabi Isa in ya tabbata 2024. To, ‘yan uwana musulmi, Allah ya ƙaddara mun amsa gayyatar ku, kamar yadda ‘yan uwa suka ji labarin dan shigo ziyara na wata ƙanuwarmu a nan garin da ta yi aure ran Alhamis da ta gabata. To sai suka ce in tsaya in yi wa'azi. Sai na ce ba wa'azi ya kawo ni ba, mun zo mu yi ziyara mu ga 'yan uwa. Muka kewaya wajen mai gunduma, muka kewaya har wajen sarki na Yalwa da sauran wurare, muka yi ziyara, muka ci abinci, muka kama hanya ko muka tafi. Ina nufin matan Malam Masa'udu, ɗaya daga cikin malamai a cikin wannan gari. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Kuma kafin mu fara wa'azi, muna gaida mai gunduma, muna ba da uzuri ma wasu manyan garin nan da mun yi so da tahowarmu da yamma ne, muna idar da sallar la'asar sai mu taho. To da zai mu je mu zazzaga mu gaida iyaye da masu daraja na cikin garin nan, saboda gari ce mai tsawon tarihi, don ba wai gari ce ta wasa ba, gari ce kuma na makaranta Alƙur'ani, mahaddata Alƙur'ani. Duk wannan mun samu labarinta. Akwai jama'an da suke can ta wajen dutsen nan, tun mahaddatan Ƙur'ani ne, mun sani da sosai sosai. Gari ne mai tarihi, mabiya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ɗan garin nan idan har bai yi karatun Alƙur'ani ba, ya sake gida. Haka kuma duk ɗan garin nan idan bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ƙur'ani ba, nan ma ya sake gida. Kuma duk ɗan garin nan da ya tashi ya yi wani ɗabi'a wadda bata cancanta ba, to ba ɗabi'an garin ya yi ba, ba kuma ɗabi'an iyayensa yi ba, ya kwaikwayo ta ne daga waje. Allah ya tsare. Ina fatan kuma dukkan al'umma da suke cikin wannan gari mai tarin albarka suna tafi akan tsari na Allah, tsari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sakamakon garin ta ginu akan soyayyen Ƙur'ani da kuma soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bahaushe ya ce kowa ya bar gida, gida ta bashi. Haka ne, Malam Rabiu? Kowa ya bar gida, gida ta bashi. To Allah isa kar mu bar gida. To musulmi a ko'ina yake, abin da zai riƙe a duniyan Allah nan, kar ya wuce abu guda biyu yayi addininsa da su. Shine ka riƙe Ƙur'ani, ka riƙe Annabi Muhammadu. A dunkule, ka riƙe Allah, ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In za a yi maka filla-filla, ka riƙe Alƙur'anin Allah, maganganun Allah ne duk a ciki gabaki ɗaya. Ka kuma riƙe hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk maganganun manzon Allah ne, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da mutum ya saki Ƙur'ani, ya zama kafiri. Duk lokacin da mutum ya saki maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nan ma ya zama kafiri. Ba yadda za a yi Kirista ya riƙe Bible ya kuma rawaito maganganun Yesu, ya riƙe shi gam-gam da addinin ƙarya, sai kuma a samu musulmi mai addinin gaskiya shi kuma ya yi watsi da nasa, face an ji kunya ai. Ina fata an fahimta ko? To ƙarƙashin wannan, Ƙur'ani ya yi bayani cewa ya turo mana Annabi Muhammadu. Allah ta'ala yake cewa ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ku yi da'a wa Allah, ku kuma yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ulil amri minkum, da kuma ma'abota umarni a cikin ku, su ne malamanku da shugabanninku. Kun ga rukuni uku Allah ya ambata: ati'ullaha, ku bi Qur'ani, wa ati'ur rasula, ku bi manzon Allah, ku bi sunnan manzon Allah, ku bi maganganun annabinku wanda suke rubuce aka rawaito muku daga wajen sahabbai mutanen kirki a littattafanku gabaki ɗaya. Wa ulil amri minkum, da ma'abota umarni a cikinku, malamanku, abunda suka faɗa daidai da yadda Allah ya ce, daidai da yadda manzon Allah ya ce, to ku bi su. Haka shugabanninku, sarakunanku, su ma duk ulil amri minkum ne. Abinda suka ba ku umarni, muddin bai ci karo da Qur'ani ba, bai ci karo da maganganun annabi ba, to ku bi ta. Wannan shine abin da ake nufi a wannan aya. To kaga musulmi an tabaibe shi da doka, dokan nan nasa ya fi dokan Najeriya, saboda maganan Allah ya fi maganan dokokin Najeriya, maganan manzon Allah ya fi maganan dokokin Najeriya. Su ma malamai da su bi Ƙur'ani, za su bi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka maganganunsu ya fi duk maganan kowa, saboda maganansu yana tafiya daina maganan Allah maɗaukakin sarki. Yan uwa, mun fahimci wannan? To kun ga Annabi Muhammadu nan sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisi ingantacce wanda yake faɗa, ya ce akwai wani zamani da dai zo, wannan zamanin za a samu wasu mutane wanda za su zo su raba abubuwa guda biyu da Allah ya haɗa muku su, su ce ɗaya suke so. Su kuma waɗannan mutanen gatari suke da shi na rugurguza addinin musulunci, amma musuluncin sai su yi tunanin ba zai wargazu musu a tare ba, sai an fara kakkaɓa ɗaya, sai a sake kakkaɓe ɗaya na biyu. Manzo Allah ya faɗi wannan a hadisi, yake cewa da a samu wani lokaci dai zo wa wasu mutane da su zo su ce babu ruwanmu da dukkan wani abun da zai zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iya abun da muka tsaya da shi shine Qur'ani. Duk abin da ya zo a Qur'ani shine iyakacinsa, duk abin da ya zo daga Qur'ani shi muka tsaya, abin da baya Qur'ani sai su ce kwata-kwata mu mun yi kutubol da shi, mun yi watsi da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a same su, mutum ya ci ya ƙoshi, ya kishingida ala arikatihi, akan wato kujerarsa, in ya kishingida a kai, sannan kuma ya ce duk abin da muka samu halal ne to a Ƙur'ani take, abin da muka samu haram ne to a Ƙur'ani take, in ba wannan ban ka kawo mana hadisi mu yi watsi da shi. To kun ga ba cinya ba kafar baya. Haka ne jama'a, barna ne ko ba barna ba ne? Yanzu idan ka sake Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine in ka sake maganganunsa, akwai wani abin da aka masa biyayya bayan wannan? Me ma'anan biyayya wa manzon Allah? Ka ji maganganunsa ko ka yi aiki da shi, na ce ka ji tarihinsa, ka yi kwaikwayo. Annabi ya ce ku yi, ya ce kuma kar ku yi, akwai haninsa, akwai umarninsa. To ka ce kwata-kwata misali ba ruwanka sai dai Ƙur'ani zalla. Don Allah wa ya zo da Ƙur'ani? Ba Allah ba ne? Ta wajen wa aka samu Ƙur'ani? Ba ta wajen annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam? In ce ta wajensa aka samu Ƙur'ani, wa ya fassara Alƙur'ani? Wa ya fara haddan Alƙur'ani? A ƙirjin wa aka saukar da Alƙur'ani? Kenan ba wanda ya kai manzon Allah haddan Ƙur'ani, ba kuma wanda ya kai manzon Allah abin nan fahimtar Alƙur'ani. Haka ne ko? Babu wanda ya kai shi. Ina fata mun fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa haddan Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin Alƙur'ani, kuma shi yake fassara Alƙur'ani, kuma shi yake bayaninta dara-dara. To yanzu an ce duk a watsar da maganganun manzo Allah, ƙarya ne, An kama Ƙur'ani zalla. Jama'a, barna ne ko ba barna ba? Kuma duk wanda ya zo yake ambatan cewa hakan wai son Ƙur'ani ne, son manzon Allah ne, kuma son musulunci ne, zai yi wuya ka gano cewa maƙiyin Allah ne. Zai yi wuya ka gane rusa addinin Allah yake yi. Ba za ka gane da wuri ba, sai wanda Allah ya sa ya yi karatu, ya nutsu, ya fahimta da kyau, nan ne zai gane cewa lalle an ɗago hanyar Yahudawa, wakilansu sun shigo cikin baƙin fata, sun zo su yi aiki da mu, mu bi su, mu rusa addininmu. Allah ya sauƙaƙa. Jama'a, kuna fahimta? To a nan ƙarƙashin wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina wayan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan abubuwa da yawa. Ina fata mun fahimta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata mu san shi waye. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ake ce masa Muhammad, shine ake ce masa Ahmad, shine ake ce masa Mahmud, shine ake ce masa Ar-Rasul, shine ake ce masa Annabiyu sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an halicce shi ko an haife shi tsakanin mahaifa guda biyu, kamar yadda mu ma mahaifa guda biyu suka haife mu ƙarƙashin kuma aure. Mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Abdullahi. Mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce Aminatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaifiyarsa tana da cikinsa, kafin ta haife shi mahaifinsa Abdullahi Allah ya karɓi rayuwarsa. Manzon Allah bai taɓa ganin babansa ba, babansa bai taɓa ganin ɗansa Muhammadu ba. Ina fata mun fahimta. Mahaifiyarsa ta rasu lokacin yana ɗan yaro, bata ga girmansa ba, bata ga matsayin da Allah ya ɗaura ɗanta ba a duniya. Amma ta rasu ta bashi yana yaro, bata san ko me ta haifa ba. Amma dai lallai ta rasu yana yaro. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yaro, akwai abubuwa da yawa da suka dinga faruwa. Kafin manzon Allah ya zo duniya, akwai abin da suka faru. Sauran shekara 50 a haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko ina mantawa, ko shekara 50 ko kuma kwana 50 tsakanin wannan. Ɗakin Ka'aba tana nan tun tuntunin asalinta an gina ta ne akan tushe da turba na musulunci. To ita ɗakin Ka'aba ɗin nan da kuke kallo, daga baya lokaci ya yi tafiya, lokaci ya tafiya, kun san waje in babu mai karantarwa wajen yakan yi sanyi da addini ai ko? To kar ku yarda da malamai wajen wasa da su, ku riƙe su da kyau su dinga karantarwa, saboda kar jahilci ya shiga a manta da addinin, a yi watsi da shi. To lokaci ya yi tsawo, sai mutane suka koma bautan shirka. Aka dinga kawo wato gumaka ana saka su a jikin ɗakin Ka'aba, har sai da ta cika da gumaka. Shekara 360 aka yi ana jibga gumaka a cikin ɗakin Ka'aba, kuma adadin gumakan guda 360 ne a cikin ɗakin Ka'aba. A wannan lokaci ana zuwa har a lokacin a jahiliya ana zuwa ana ɗawafi a jikin wannan ɗakin Ka'aba ɗin. To ɗawafin da ake yi a jikin ɗakin Ka'aba ɗin amma ba na musulunci ba ne, na kafurci ne. Allah ne ya ce a yi ɗawafin tuntunin, Annabi Adam ma ya yi, amma su waɗanda suke ɗawafin mushrikai ne, suna yin ɗawafin sun mai da shi ya zama al'adan iyaye da kakannu, haka suka gada, ba suna yin addinin Allah ba ne, domin suna yin ɗawafin wa gumaka ne a jikin wannan wajen, su yi yanka wa gunki a wannan wajen. Sai Allah ya kaddara lokacin da aka haifi aka yi shirin da a zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin Abraha tun daga can Ethiopia, Habasha, ya ji a zuciyarsa wato kishi, ya ce me yasa wai mutane suke tafiya wajen waɗannan Larabawa su je suna ɗawafi a jikin wannan tubalin gini, yana nufin ɗakin Ka'aba. Yayi yayi su daina zuwa wajen, ya hana ina. Sai ya ce to bari ya yi musu na zinare. Sai ya je can Habasha, ya je ya yi na zinare, ya yi ta mai kyau wanda ta fi ɗakin Ka'aba ɗin. Ita ɗakin Ka'aban kuma ginin ƙasa ne kamar yadda ka sani na gargajiya da muke a nan a lokacin. To sai ya je nasa don ya juyar da hankalin mutane su koma ina? Habasha. To aka samu wani cikin masu kishin ɗakin Ka'aba, Suka tafi da gudu, suka tafi, ɗaya je ɗale ya zinduma kashi a cikin wannan ginin da Abraha ya yi. An gane? Ya yi kashi a wajen. Abraha ya zo da safe yana kewaye wannan gini da yake yi, sai ya zo ya ga an zabga kashi tuli guda a wajen. Sai ya ce ba wanda zai wannan sai maƙiyin wannan ɗaki, maƙaunacin kuma ɗakin Ka'aba. Ya ce wallahi sai na rusa ɗakin Ka'aba. Haka yi rantsuwa da Allah. To lokacin da ya tashi zai rusa ɗakin Ka'aba, giwaye ya tara, ya tara giwaye suka kama hanya suka yi hanya. A cikinsu akwai ɗimemiyan giwa ya ɗale ta. Suka kama hanya suna tafiya, suna tafiya. Ya tura ɗaya daga cikin gwamnoninsa Najashi, Najashin tun daɗin wancan lokacin. Suka kama hanya suna ta tafiya, suna tafiya. Sai da suka zo bayan gari daga waje, sai suka yada zango a wajen. Da suka yada zango, sai ya tura saƙo wa sarkin Makka: dan zo in rugurguza ɗakin Ka'aba ne kawai, amma duk wanda bai shiga harƙana ba dan rusa ne in tafiya ta. In wani ya ce dai kaina kuma, ko kuka ce da ku yaƙe ni, to dan yaƙe ku duk sai na gama da ku. Ɗan aika ya zo ya samu sarkin Makka ya gaya masa. Sarkin Makka ya saurara, ya ce to yanzu ɗakin nan, lokaci akwai kakannin manzon Allah duk suna nan, da baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk yana nan a lokacin. Ya ce to yanzu ka je ka gaya wa Abraha ɗakin nan akwai mai shi, in ya so ya bar shi, in ya so ya buga shi, amma ya ɗan ba mu lokaci da mu fita a cikin garin nan, da mu je duwatsu mu ɓuya, shi kuma ya zo ya rugurguza ɗakin, sai mu kuma in ya gama mu dawo. Kun gane? To akwai Abraha lokacin da ya zo a wajen gari akwai shinge da ake ajiye dabbobi, akwai dabbobin Abdulmuttalib, kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abraha sai ya shiga cikin garken ya ɗibo su, ya ce waɗanda suka zo a ƙasa su ɗale kan wannan. Sai ya ji labari, sai ya tura ɗan aika, baban manzon Allah ne ɗan aikan, Abdullahi. Sai ya tura ɗansa Abdullahi, ya ce ka je ku tafi tare, ka gaya ma Abraha ina roƙonsa, na ji labarin ya ɗiba min dabbobi na, wasu sojojinsa sun hau, ya zuba min dabbobi na ya mayar mun, ina roƙonsa. Sai ɗan aika suka zo aka mayar wa Najashi, aka mayar musu da saƙo. Sai ya ce amma ga ɗan aika kuma an taho tare da ni, ga saƙonsa. Sai ya isar musu da saƙo, sai ya ce ka gaya wa babanka ya ban kunya da shi da sarkin Makka, in zo da rusa ɗaki mai girma a zuciyarsu, shi damuwarsa dabbobinsa. Sai ya ce eh, dabbobi nawa ne, ɗaki kuma na Allah ne, in ya so ya barka, in ya so ya wargaza ka, ni dabbobi na nake so, ni ne ubansu. Ya ce kuma yar mai da dabbobinsa. Aka mayar. Ya shigo cikin garin Makka, kafin ya iso jikin ɗakin Ka'aba, waƙafal filu walam yataharrak, hawwalahu Abraha ila al-khalf fatahawwal, hawwalahu Abraha ila al-amam fatahawwal, hawwalahu ila haka giwa ya kafe, yayi tafiya yaki, yayi tafiya yaki, ya juya shi nan ya juyo, ya juya shi nan ya juyo, tuntunin kuma bai haka ba sai yanzu. Me ya kamata yayi? Wa'azi ne da ya juya ya ce wannan faɗan ba za a iya ba. Ya haɗa ta da maganganun Larabawan nan da suka gaya masa tun a jahiliya, su sun san darajar ɗakin Ka'aba. To lokacin giwa ya ƙi motsi, ya tsaya ƙyam. To shikenan, tun da giwa ya ƙi motsi, Abraha ya nace. To a lokacin ga jama'a ga sojoji, ana shirin da aje a rusa ɗakin Ka'aba. Shikenan sai Allah ya turo wani irin wato tsuntsaye suka zo. Tsuntsayen nan da suka zo, kowane tsuntsuwa ta zo bakinta tana ɗauke da duwatsu guda uku, ɗaya a baki, ɗaya daga ƙafafuwanta guda biyu ta riƙe su, kaga guda uku kowace tsuntsuwa. Kuma kowane mutumi daga cikin sojojin yaƙin nan an rubuta sunansa a jikin dutsen da zai sauka a kansa. Dukka duwatsun gabaki ɗaya suka ɗibo tun daga wutan Sijjin.
Aka ɗibo su, Allah ya tayar da su, suka taso, suka kamo hanya, suka zo suka same su a wannan wajen. Kowanne a cikinsu sai ta zo ta sake mai dutse, in ta sake shi sai ya fasa shi, ya fasa giwan. Kaga harsasi na farko kenan a duniya hala. Tun daga lokacin gabaki ɗaya haka ta dinga zubar da su, suka kowa mutum ɗaya shine bai mutu ba. A wani ƙaulin an ce Abraha shi ya turo Najashi, don haka zai je, mutum ɗaya ya tsere ya sha a guje, ya je ba da labari wa Abraha. Abraha yana son ya ji labarin me ya faru, an rusa. Sai mutum ɗaya ya tafi, yana isa sai ya faɗi a fada. Abraha ya tambaye shi, yaya, me ya faru, kun rusa ɗakin Ka'aba? Zai tambaye shi yaya aka yi, sai dutse ɗaya tsuntsu tana tafe da shi a sama tana raka shi. A gaban Abraha ya ta sake sai ya tarwatsa shi. Kaga ya samu labarin me ya faru da wa'incan baya, an gama da su. Duk wannan me ana baka kissa ne na abun da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ma a haife shi. Jama'a, kuna buƙatan wannan labarin ko ba ku buƙatan labarin? To yanzu idan aka ce wannan a watsar da shi, ƙarya ne, kawai a riƙe Ƙur'ani, ina da ka samu labarin wannan? Ƙur'ani ya zo da wannan labarin da na kawo? To ka gani, yanzu wanda ya ce a watsar da wannan, a haramta maka sauraron wannan, bai maka ɓarna a musulunci ba? Ba shi kenan ba, barin gaya muku daga cikin mu'ujizan da Allah yau manzon Allah. Wannan fa an yi ne fa kafin annabin ya zo. To bari ka ji kuma na gaba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Hunain, lokacin la'asar ta yi, ga hadisi cikin Bukhari. A yaƙin Hunain ana ta buƙatar ruwa, babu ruwa, ana ta buƙatar ruwa, babu ruwa. Da a yi sallar la'asar, ba yanda za a yi, duk waje a bushe. Sai a lokacin manzala sallam sai ce a kawo buta ko wata ƙwarya. Ana zuwa, annabi sai sa hannunsa haka, wallahi sai ga ruwa yana fita a cikin tafin hannun manzo Allah tsakankanin yatsunsa. Duk sahabban nan sai da suka yi alola da shi, kuma duk sahabban nan sai da suka ɗiba ruwan, kowa sai da ya sha ya ƙoshi. Mai ruwayan yake ba da ruwaya, aka ce masa lokacin da annabi haka ɗin nan, kuna gada ku kai nawa? Ya ce wallahi ko mun kai mutum 60,000 ko 70,000 ne, wallahi duk kowa ya sha ya ƙoshi. Ya ce kakka ga ruwan yadda yake fita a cikin yatsun manzon Allah. To ka ji annabin rahama. In ka ji wannan, da ka ƙara ƙaunar manzon Allah ko ba da ƙara ba? Za ka ƙara jin darajarsa ko ba da ƙara ba? To sai wasu suka zo suka ce wai su ƴan ƙalaƙata ne, a yi watsi da a maganganun manzon Allah, su ƴan tatsina ne, kun san su ai. Dan Allah ya suka ce a watsar da wannan, ina da ka samu irin waɗannan labari masu faranta rai? Ko kun yadda a watsar? Ƙur'ani ya kawo wannan labarin? Shi manzon Allah ya zo ne ya fassara Alƙur'ani, ya kuma yi maka bayani abin da yake dunkule a Ƙur'ani, domin Ƙur'ani haka ta zo, manzon Allah sai ya buɗe ta haka, sai kai kuma ka gani. An tambayi Aisha, menene ma me ɗabi'ar manzon Allah? Ta ce ɗabi'ar manzon Allah Ƙur'ani ne, fassara Ƙur'ani duk rayuwar manzon Allah take yi, sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na daraja da karamci, dan ka san annabi sallallahu alaihi wasallam, shine wata rana manzon Allah ya ɗale kan dutsen Uhud. Kun san ta a Madina iko? Dutsen Uhud iya ganin ka da gan shi maddal basar, jibgege ne. Sai ya ɗale dutsen Uhud, inda aka je aka yaƙin Uhud, aka kashe sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa, aka je aka busu ne su a wajen. Sai ya je ziyara, yana ɗale dutsen Uhud, sai dutsen Uhud kawai sai ya jijjiga, yana yin rawa. Sai manzon Allah ya sa kafansa sai ya danna dutsen Uhud, ya taka shi, ya ce ka tsaya, uthbut ya Uhud, ka nutsu, tsaya guri ɗaya kai dutsen Uhud, saboda a kanka akwai Abubakar da Umar, a kanka akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma Umar, da Abubakar da Umar. Wani ƙaulin ma sai ce da shahidai guda biyu, don akwai Sayyidina Ali akai wanda za su yi shahada. An gane? Kun ga a lokacin sai ya ce fa inna ma'aka, wanda suke tare da kai, annabiyu wasiddiq, da mai gaskiya. Kaga Abubakar dama mutuwa yayi da rashin lafiya, da kuma masu shahada guda biyu, kun gane, da Umar Da Aliyu. An gane? To, kaga anan manzon Allah sai ya ce masu shahada guda biyu, sai ya ce Umar da Aliyu. Annabi yana gwada musu kashe ku da ayi, za ku yi shahada. Amma Abubakar zai kwanta ya rashin lafiya ne. Abubakar shekara 2 yayi ya rasu a mulki. To Umar kuma ya zo yana sallah da asuba, aka zo aka samu wani da ake ce masa Abu Lu'lu al-Majusi, ya zo da mashi mi'wal, wadda mashi mi'wal ita ce wadda gabanta ga tsinin a gefenta da gefenta sun kalli haka, wasu haƙwara da aka yi su masu ƙarfi, masu kaifi da tsini. Ta bayan kuma an sake saka wasu kifiyoyin, an masa wani kunnuwa suna ta haka, wanda idan aka burma maka a ciki, to in ka tura shi ta gaba sai ya kwashi hanji ya gaba da shi, in ka jawo shi ta baya sai ya dawo kuma da hanji. Kuna fahimta? Shi aka cakwaɗa wa Umar. Kafin a kama mutumin nan, sahabbai sun yi kanshi, sai da ya kashe mutum bakwai. Sai aka samu wani cikin sahabbai ya cire mayafinsa sai ya yaɓa masa, sai tunnuke shi ya faɗi. Da ya tabbata ya kamu, sai shi ma ya ɗauki mashin sai ya sake burmawa a cikinsa kawai. Ana buɗe shi kawai sai aga Abu Lu'lu al-Majusi ne, shine wannan tsiyar. Umar ya suma, yana farkawa sai ya ce, jama'a, kun yi sallah? An ƙarasa sallah? Ce, kwantar da hankalinka, an yi sallah, Umar. Sai aka kawo likita ya zo ya ɗinke cikin Umar. Umar aka kawo masa nono, sai ga nono na fitowa ta nan gefen cikinsa, sai ya ce, ku zo zan yi wasiya. A lokacin Umar ya dinga wasiya, ya dinga wasiya. Suka ce, to bayan ka akwai ɗanka Abdullahi, shi ya kamata ya zama khalifa. Umar ya tofa mai yawa, ce, baka faɗa don Allah ba, ƙarya kake yi. Ɗana da bai iya shika ba ya sake matarsa tana jinin al'ada. Ya ce, tafi daga nan, in wannan mulkin alheri ne ta tsaya daga kaina, in kuma sharri ne ni na ɗibo ta, Allah ya ji kana. Umar ɗan Khattab kenan. A lokacin Umar cikin wasiyar da yake yace akwai kabari guda biyu, ɗaya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka busne shi, ɗaya na Abubakar. To gefe na ukun Aisha ta ce in ta mutu ta yi wasiya a sa ta a wannan wajen. To ina roƙonku ku je ku roƙa min Aisha, yanzu zan mutu, ta yi haƙuri wannan wajen don Allah ne in kwanta. Aka je aka gaya wa Aisha, ta ce na amince. Ya ce ku je ku sake faɗa tare da ɗana Abdullahi, ta ce na amince. Ya ce to na ji, yanzu kun san ina da mulki har yanzu, to in na mutu ku ɗauki gawan kafin ku saka, ku je gabanta ku ce ga Umar nan yanzu ba mulki yake da shi ba, ya mutu gawa ne, ki ba da dama a sashi. Sai ta fashe da kuka ta ce na amince, na amince. Aka je aka tone kabari, ga kabarin manzon Allah, ga na Abubakar, ga kuma na Umar. Shine wanda in ka je Makka za ka je ka samu ga kabarin manzon Allah, ga kabarin manzon Allah, ga nawa Abubakar, ga na kuma wa. In ka zo jikin kabarin manzon Allah sai ka je ka ce assalamu alayka ya Rasulullah, ashhadu annaka qad ballagta risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta fillahi haqqa jihadi hatta ataka Allahu al-yaqin. Ka gama, sai ka yi gaba ga kabarin Abubakar, ka so ka ce assalamu alayka ya Ababakar ne Siddiq. Sai ka wuce ga Umar, assalamu alayka ya Umar Ibn al-Khattab. Sai ka wuce. Kabari ne guda uku a jere. To kun ga shahidi na farko kenan. Na biyu, Aliyu yana kiran sallah ya ɗale mi'izana, shine wani ɗan tubalin gini da ake kiran sallah. Wallahi yana kiran sallah kawai wani ada ake ce masa Abdurrahman bin Muljam ya ja mashi kawai sai ya soke Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya rasu, kashe shi aka yi. Kun ga annabi ya tabbata abin da ya faɗa baya ƙarya ko? Akwai shi kuma wanda na ukun su shine Uthman, shi ma kashe shi aka yi. Shi kuma yana karatun suratul Baqara, suka zo suka ɗale gidansa, suka zo suka kewaye gidansa. Aka zo aka ce Uthmanu, ga fa wasu sun zo sun kewaye gidanka da muggan makami. Yace ban yadda wani ya je ya tsare su a zidda jini dan ni ba, a rubuta a tarihi bayan manzo Allah ni dan ni raina wannan an zidda jini. Yace ban yadda ba. Aka matsa damu kansu, yace ban yadda a yaƙi tsakanin musulmi da musulmi, ku bari in raina da ta wuce da ta wuce, in kuma zan mutu zan mutu yanzu. Suka hauro sai da suka shigo gida, suka zo suka kewaye ɗakinsa, yana karatu sai da ya zo daidai fasayakfikahumullah, Allah ya isar maka. Sai suka zo suka soke shi daidai kan ayan, daidai jinin inda ta tsallu kenan. Har yanzu yana gidan tarihi.
Nan ya mutu. Kun ga an kashe Uthman. Duk sahabban manzo Allah kashe su aka dinga yi, waɗanda suka yi mulkin. Mutum ɗaya ne ya rasu, Abubakar. To kun ga duk wannan daraja ne na manzo Allah sallam. Jama'a, kun ji wannan tarihin, kun amfana ko ba ku amfana ba? Yanzu idan muka ce ayi watsi da wannan, alheri ne? Ba alheri ba ne ko? Sharri ne? To kar mu dinga yadda da irin waɗannan karantarwa. Ƙiyama tana kusantowa, bala'o'i suna shigowa cikin addininmu. Wanda Allah ya shirye shi sai ya fita, wanda kuma shaiɗan ya kwashe shi sai ya afka. Sai ka je ka shiga cikin waɗanda suke Allah ta'ala yake cewa afaman zuyyina lahu su'u amalihi, yanzu wanda aka ƙawata masa mummunan aikinsa, fara'ahu hasanan, sai na kallanta mai kyau, kuma mummuna ne, amma ba za gane mummuna ba, kai kuma kana gabotan Allah kake. Sai Allah ya ce fa inna Allah yudhillu man yasha, lalle Allah yana ɓadda wanda ya so, wa yahdi man yasha, Allah yana shiryar da wanda ya so. Allah ya shiryar da mu. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mu'ujizozi da yawa. Daga cikin mu'ujizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inshiqaqul qamar, ko kuma shaqqu sadrihi, barka zuciyar manzon Allah, amaliyatul jirahiyya, operation da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yaro, lokacin yana wajen Halimatu Sa'adiyya. An fahimta? To lokacin da yake wajen Halimatu Sa'adiyya, sai ya fita, manzo Allah ya je yana wasa da yara. Da ya je yana wasa da yara, to lokacin da yake wasa da yaran nan, sai wasu fararen tsuntsaye suka taho, farare sun kamo hanya. Sai a cikin tsuntsayen sai aka ji suna magana, suna cewa wannan ne, wannan ne. Sai tsuntsun sai ya sauka tun kafin annabi ya zama annabi ma. Sai ana cewa wannan ne, sai tsuntsu ɗaya daga ciki sai ya sauka. Yana sauka shikenan sai kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halittansa ya canja daga tsuntsu, sai kama hannun manzon Allah, sai kwantar da shi, sai barka kirjinsa. Da yana barka kirjinsa shikenan, daga lokacin da ya barka kirjinsa sai ya ciro zuciyar manzon Allah. Yana ciro zuciyar manzon Allah, sannan sai ya tsaga zuciyar, sai ya sake ciro wani bakar nama. Da ya ciro bakar nama, sannan sai ya cire ta, sai ya mai da zuciyar ya ɗinke, sai ya mai da ƙirjin ya haɗa ya rufe. Yara suka tashi a guje, kafa mai kacikare, sai wajen Halimatu Sa'diya, suka ce inna Muhammadan qad qutila, Muhammadu kan an kashe miki yaron ki ai. Dama ai saƙon kenan, wanda aka barka ai mutuwa ne. Sai ta kamo hanya gurjanjan, kafa mai kaci karge, tana zuwa sai ta zo, sai ta samu da ta samu gawa kenan, bata samu gawa ba, sai ta haɗu da Annabi Muhammadu, shi kuma yana tahowa ta inda aka bata kwatance, har zanin tana harɗewa. Ta ce an ce min ka an kashe ka. Ta rungume shi tana shinshina shi, kun san Larabawa. Sai ya ce a'a, ya ba ta labarin abin da ya faru da shi tun kafin a mai da shi annabi yana yaro. To kun ga wannan shine Allah ya saukar da alam nashrah laka sadrak, shin ba mu yalwata maka kirjinka ba? Allah ai ya yalwata maka kirjinka, shine wannan budewan ƙirjin. An gane? Anas dan Malik yake cewa wallahi duk sanda manzo Allah ya buɗe nan ɗinsa ina ganin gurbin taban yadda aka barka mai ƙirji. Ina fata mun fahimta. To wannan yana daga cikin mu'jiza da Allah ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ina gaya muku ne kaɗan kaɗan daga ciki ku gane abubuwan da annabi ya yi a rayuwarsa, don ku tabbatar da cewa wancan da'awa da take shiga cikin kewayen mutane ana dasa ta da cewa wai a sake hadisan manzo Allah sallam a kama Qur'ani, wallahi da'awa ce ta rusa addinin musulunci. Ƙarshen duniya ne ta zo, dole a sha mara a ganar da mutane, a wayar da su. In ta zo da irin wannan da'awan ma, kar ma ka tsaya. In wani ɗan iska ya zo ya kafa lasfikansa can wajen, ko ya ce dai zo, ku bar la'ananne gefe guda, kar ma ku saurare shi. Ina fata kun fahimta. Yawwa, in kuma garinku ne dama ai ba ku gayyaci matsiyaci bai tashi a wajen.
Dan da'awa ce wanda kai da ka yadda ka zo kana jin ana cewa ai watsi da maganganun manzon Allah, ba musiba bace jama'a? Wallahi in aka samu fari da rashin ruwa da talauci da yunwa, wa'annan musibar da'awan ne. Jama'a, kuna fahimta? Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin abin da Allah ya yi manzon Allah na mu'jiza shine Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana wato jama'arsa suka zo suka ce, ba za mu yi imani da kai ba har sai ka mana abin da muke so. Menene? Suka yi shiru, suka ja shi gum. Suka ja shi gum. To shikenan, daga lokacin da suka ja shi, ba ma suka ja shi ba su ce masa komai ba, sai suka ce, to ga abin da muke so ka mana, in har ka mana to lalle mun yadda kai annabi ne. Suka zo suka same shi suka ce masa, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da muke so da kai shine wannan wata da kake kallo, lallai lallai ka ce ya tsage. In ya tsage da mu imani. Manzo Allah ya ce, in ya tsage da ku imani? Eh. To sai ya ce, to bari roki Allah. Allah ya ce an amince maka. Nan take wata ya tsage, nan yayi nan, nan yayi nan, ya rabe, ya rabu gida biyu ko? To shikenan, daga wannan lokaci wata ya tsage, nan ya faɗi nan, nan ya faɗi nan. Sai suka ce to, eh, manzo Allah ya je ya ce, to yanzu gashi ya tsage, me kuka ce? Sai suka ce, ai yanzu mu a nan ka mana, bari mu gani ko rufa'i da ka mana, 'yan nesa su zo mu tambaye su ko sun gani. Da 'yan nesa suka zo, su kuma sun gani, suka ce ba wanda zai ba mu wannan labarin fa sai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ɗi jama'a suka yanko. Manzo Allah ya ce, me ya faru? Suka ce mun ga abin da ba mu taɓa gani ba. Mene? Wata ya tsage, ɗaya ya faɗi nan, ɗaya ya faɗi nan. Sai manzo Allah ya juyo ya ce, to ga wasu sun zo tambaya daga can ɗin, me kuka ce? Ya suka tashi suka fara fito suna gaɗa suna cewa, tab, ka cika babban masihirci Muhammadu, ka rufe mana ido a nan, ka rufe ma 'yan nesa ma. Kaga ba su yi imani ba. To ƙarƙashin wannan kun ji irin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi na falala, suna da yawa. Bari in ƙara muku guda ɗaya. An tafi yaƙi ko daidai wani tafiya da aka yi tare da tawaga. To dama annabi ga al'ada yakan tsaya daga baya ne, sahabbai suna bi, yana suna gaba yana bin su. In wani matsala ya faru ko tsuntuwa, sai ya tsinta musu, sai ya je ya miƙa musu. Haka manzo Allah yake, saboda tausayi da iya jagoranci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana biye da su a baya. To sai Jabir jakinsa sai ta gaji. An yi tafiya tun da rai ne ai, ko moto ne wani lokacin in ta yi tafiya sosai ai takan kosa ko ta tafi a hankali. To sai ta gaji. Sai manzo Allah ya zo ya same shi, duk tawaga sun tafi. Sai ya ce, ah, kai me tsare kai? Ce wallahi jaki ya ki tafiya. Sai manzo Allah ya sa hannunsa mai albarka yadda ki jakin, tap tap tap, sai ya ce dale shi. Yana dale shi sai ya ji jakin kaman yanzu aka fara ma tafiya, har rimi yake jaki, cikudan cikudan. Sai manzo Allah ya zo matso kusa da shi ya ce, yaya, ko da ka sayar min da jakin ne? Sai ya ce, a manzo Allah ba dan sayar maka ba. Ka san dama sahabi da almajiri da ɗalibi wani lokaci akan yi raha aiko. Sai ce ba dan sayar maka ba. Manzo Allah ya matsa shi, sai ya ga manzo Allah kaman da gaske yake, sai ya ce, to nawa da ka saya manzo Allah? Sai suka yi ciniki da manzon Allah. Sai ya ce, amma dan je in sauke kaya na tukunna in kawo maka. Sai da suka ƙarasa sai aka zo, sun zo wajen manzo Allah sallam. Ya manzo Allah ya biya shi kuɗin sa, ya dawo da jaki. Sai manzo Allah ya masa dariya ya ce, kana ga na sayi jakinka dan in karɓa yana? Ya ce, je ka da kuɗin da jakin din na bar maka. Manzo Allah yana da kyawun hali ko? To wannan daga cikin ɗabi'un manzon Allah kenan wanda kake ji abun koyi, sallallahu alaihi wasallam. Ina fata muna fahimta. Manzo Allah yana da mu'jizozi da yawa. Bari in ƙara muku guda ɗaya. Wata rana Abu Huraira yunwa ta dame shi. Kun san sahabbai sukan ji yunwa. Abu Huraira yunwa ta dame shi, sai ya kamo hanya, sai ya tsaya a garin Madina. Kun san manzo Allah ya hana sahabbai roƙo ko? Ba sa roƙo, ba su nuna kaskancin su. To wata rana sai Abu Huraira ya tsaya akan hanya, yana son ya samu yadda zai ci abinci, ya rasa. To Abu Huraira da ya tsaya akan hanya, yana tsayawa akan hanya ɗin nan, shikenan sai ga Abubakar ya zo zai wuce.
Sai ya ce, "Ya Abubakar, sannunka." Sai ya ce, "Yawa." Ya ce, "Da Allah ina son ka fassara mu ɗanan ayoyi guda biyun ne." Sai ya ce, "Wasu ayoyi ne?" Shikenan a lokacin sai ya gaya masa. Abubakar ya fassara masa, ya masa bayani, sai ya wuce. Da ya masa bayani ya wuce, shine sai yake ce ma Abubakar, sai Abubakar ya masa bayani sai ya wuce. Sai ya ce, "Wallahi ni na tambayi Abubakar ba dan ban san ayoyin nan ba ne, na yi ne ya ga ɗan fuska na ya gane ina jin yunwa ya taimaka mun. To Abubakar ma yana jin yunwa, ba abin da zai iya, ya gane kuma ya gagara, sai ya wuce. Umar ya zo wucewa, shi ma ya gaya ma Umar. Umar ya fassara masa ayoyin, yana fassara masa ayoyin sai ya ce, "Wallahi na tambaye shi ayoyin da ba wai ban san su ba ne, na yi Kukan Kurciya ne ya gane ina jin yunwa ya ciyar da ni ko zai taimaka min." Shi ma ya wuce, Umar bai iko ba. Sai ga Rasulullahi ya zo zai wuce kawai, sai Abi Hurairah sai ya ce, "Ya manzo Allah, to yaya wannan ayoyin, me ma'anan su?" Sai manzo Allah ya murmushi ce, "Biyo ni Abi Hurairah." Eh, biyo ni. Manzo Allah sarkin mene? Tawakkali da dogaro ga Allah. Babu fa komai a gidan manzon Allah din, shi ma manzon Allah yunwa yake ji, amma ya dogara ga Allah, ya ce biyo ni. Suka kama hanya sai gidan manzon Allah. Manzon Allah yana da mata guda 11. Ba fa an ce ka je ka yi 11 ba, tsaya huɗu. Mafna wa thulatha, yawwa, ko biyu in kai jarumi ne, ko uku ko huɗu in kai kuma ka lalace fawahida. Ina fata an gane. Yawwa, sai ka tsaya a guda ɗaya kawai, ku yi ta bugawa. Dan yanzu mai mata ɗaya, kar ka yadda wallahi ka haura wasu 'yan shekaru da ku fara kama da ita, kai ne kishiyan kuma. Yawwa, kai ba eh muna da mai ɗaya kuma ba gaji ba. Ga wani dattijan mu da muka zo da shi, ba gaji, matansa ɗaya ne amma suna kama. Eh, wato da ita tunowa fa. Kuna ji? Manzo Allah yana da gidajen matansa gabaki ɗaya, sai ya tura gidan wancan ba abinci, gidan wancan ba abinci, gidan wancan ba abinci. Sai aka samu gidan mace guda ɗaya tak. Sai ta ce ita akwai madara da aka a ƴar kuttu wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce a karɓo. Ana karɓowa, sai aka zo da shi. Shi Abi Hurairah da tunanin cewa manzo Allah dai ce ɗauki ka kwankwaɗe, sai ya ce in na kwankwaɗe ma mai dace a ciki na wannan. Annabi dai ya tura shi, sai ya ɗauko ta, yana duba, yana duba. Ya zo da ita wajen manzo Allah, yana jira manzo Allah ya ce ɗauki ka kwankwaɗe. Sai ya ji manzo Allah ya ce aje ta anan. To sai aje, yana jiran aje an ce to ɗauki ka kwankwaɗe dai, bai ji an faɗa ba. Sai manzo Allah ya ce je ka masallaci, akwai wasu da ake ce masa ashabu suffa. Su ɓoye na ashabu suffa din wasu sahabbai na manzala ne da suka zo, ba su da wajen, ba su da galihu, ba su da kowa, ba wanda ya karɓe. Sai manzala ya karɓe su, ya musu dan bukka a masallaci, suna kwance a cikin nan suke kwana. Annabi ya taba saka loman tuwo a bakin shi ba sai ya ba su. To kuma yanzu ga su nan suna zaune suna jiran annabi ya ciyar da su, ba komai, yar kuttu guda ɗaya na nono. Ana zuwa da yar kuttun nan da aka kawo, me zai faru? Sai aka kawo shi wajen manzo, aka kawo manzo Allah sallam. Sai Abu Hurairah ya ce to je ka kira su duk a masallaci, ashabu sufa duk ka ce su taso. Tab, Abu Hurairah ya ce ban taba jin kyashi a raina ba sai a ranar. Ya ce yanzu in sun zo yar wannan kuttun kowa dai tsola ya lasani ko ya ni uhu. Ya je kira su, ya ce suna zaune ba, ya ce wai ku taso, in ji manzo Allah. Ya juya suna zuwa, ba yi wani wata wata ba, suka zo suka taru, kowa ya zo ya kama wajen zamansa ya zauna. Abu Hurairah ya ce to yanzu ya da a yi? Sai manzo Allah ya ce ɗauki kuttun nan kai Abu Hurairah, fara daga mutum na farko. Mutum na farko ya karɓa, manzo Allah ya ce sha. Shi ya fara sha da tsoro, sai ya ji shi da ya sha. Manzo Allah ya ce masa kwankwada, ka zage cikin ka kwankwada. Abu Hurairah ya ce shikenan, ya kwankwaɗe. Ashe ina ya sha ya ƙoshi. Abu Hurairah ya sake girgiza kutturi tana nan da ruwa da nono. Ya miƙa wa na biyu, ya miƙa wa na uku, duk sai da suka sha gaba kiɗe kakaf. Annabi yana kallon Abu Huraira. Sai da ta zo tukunna hannun manzo Allah, manzo Allah ya ce to sauran wa? Sauran ni da kai ko? Eh. Ya ce to Abu Huraira kai kuma karɓa ka shanye, sanye ta gaba ɗaya.
Abu Hurairah ya ce na kurɓa, na kurɓa, na kurɓa, manzan Allah na ƙoshi. Manzan Allah ya ce he ka shanye. Ya ce na kurɓa, na kurɓa, na kurɓa, manzan Allah ya ce he ka ƙara, duk shanye ta. Ya sake kurɓa, ya kurɓa, ya ce ka wallahi manzan Allah ta zo nan yanzu kan ɗanya mai. To shine manzan Allah ya karɓa ya sha sauran. Yanzu idan muka yi watsi da irin wannan labarai da tarihi na manzan Allah a cikin hadisai ingantattu, mun yi asara ko ba mu yi asara ba? To dan Kalakato ai arne ne, ko ba haka ba ne? Wata rana fa a yaƙin Khandaq, yaƙin Khandaq, yaƙin Ahzab, kun san akwai sahabi manzan Allah da ake ce masa Salmanu Alfarisi, Salmanu Alfaris. To shikenan an zo an kewaye garin Makka da mushrikan Makka. A wani ƙaulin fa mutum guda 10,000 ƙabilu, dan dukkansu arna ne, kuma dukkansu suna faɗa ga junansu, ga su duk arna ne, ba su zaman lafiya. Amma ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da da'awarsa, kuma sai yana son ya haska su ga baki ɗaya, kuma ya haska su ma. Sai suka ga dai ci su da yaƙi, sai suka ce kai mu aje gaban mu nan, mu taru mu gama da shi bugu ɗaya kawai mun huta, sai mu dawo mu ci gaba da faɗan mu na asali. An gane? To sai suka yi ƙawance dukkansu, duka ɗaya suke son su masa, har da mushrikan Makka duk aka haɗu su Abu Sufyan, an zo an haɗu kawai gabaki ɗaya ana so a gama da shi. Suka kewaye garin. To akwai sahabin manzala da ake ce masa Salmanul Farisi. To wannan Salmanul Farisi ɗin nan sai kawai lokaci guda sai ya ba manzala shawari, ya ce mu fa a can Farisa ga wani dabarar da muke in an mana wannan kewayewa, ganuwa muke tonewa. Manzala ya ce haka ne, to a taru a tona dukkan garin Madina kewayen ƙofofinta. Aka je aka tattona ramuka. To ana tattone wannan, sahabbai suna cire ƙasa, sai aka samu wani falalan dutse wanda ba zai fasu ba, irin kurman nan baki. Sai aka zo kowa ya buga an gagara, sai aka gaya wa manzon Allah. Manzon Allah ya ce kun gagara? Suka ce mun gagara. Sai ya ce to shikenan ku ban waje. Manzon Allah ya ɗauki dundurusu bugu uku. Manzon Allah kawai sai da ke mu'ujiza ce daga Allah ne, ƙarfin waye? Ƙarfin Allah. Da ya sa hannunsa mai albarka ya ɗauki dundurusun nan ya daki dutsen nan, sai dutse ya dare. Ya sake dukan dutsen nan, sai dutse ya fashe gabaki ɗaya. Sahabbai suka ce sai muka zo muna ɗibansa kaman ƙasa kawai muna watsarwa. To a lokacin ne wani sahabi cikin sahabban manzon sallam da ya ga manzon Allah ya ɗaga wannan dundurusu ya yi haka, sai ya ga rigan manzon Allah ta buɗe, sai ya ga tumbin manzon Allah mai tana haske, sai ya ga cikin manzon Allah ya ɗaura duwatsu ya ɗaure saboda yunwa kawai. Sai ya fashe da kuka ya ce ji manzon Allah yanda yake jin yunwa har ya ɗaura duwatsu a cikin shi. Sai kama hanya kawai sai ya ruga a guje, sai ya je gida. Shigansa garin Madina ya je gidansa kawai sai ya samu matarsa. Akwai wani abu ta ce, sai ya ce to he wata ‘yar wata dabbansa da ya saba da ita, ai kuna kiwo kun san akwai dabban da ta shiga ranka ba da ka yanka ta ba ko? Ita ce kawai kun saba da ita, in ka shigo ma har ta zo ta tsaya kusa da kai tana sunsuna ka. Uwar garke ko an yanka ta ma mutum sai ya ce shi ai sadaka ba zai ci ba, wani ma ya bar gari a yanka tukuna saboda tausayi ya ji ta kuka a can. To irin wannan dabban ne ya shiga zuciyarsa kawai, sai manzo Allah ya je ya ce matarsa ɗauko dabban nan, ya danna zuciyarsa aka yanka dabba aka soya, sai aka gyara aka yi abinci. Sai kawai a lokacin sai matan nan da ya zo dai koma sai ta ce masa dan Allah kaga abincin nan bai da yawa, ka ce wa annabi shi kaɗansa ne da mutane guda uku, in ma dai ƙara kar su wuce adadi. Sai ya je sa manzo Allah sallam, manzo Allah ka zo gidana. Manzo Allah ya ce me? Sai ya ce dan Allah ka zo kawai da kai da mutane uku. Annabi sai ya gane me yake nufi. Sai manzo Allah ya ce kamun bayani me? Sai ya gaya masa abinci ne manzo Allah, amma bai wuce naka ne da dan mutane uku ba haka. Sai manzo Allah ya ce ya ku jama'a sahabbai na, suka amsa, ya ce duk ku taho ku biyo ni. Sai zuciyarsa ta fara girgiza. Ya ce muna kama hanya kawai matata daga cikin gida sai ta ji jama'a kawai yu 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 a waje kawai an cika. Ya ce sai ta zage ni. Ba fa zagi wai ka ci kazan ubanka ko uwarka irin a ba wannan ba fa. Ka sa akwai kalman da ake faɗa sabbu a larabci, ba wai zagi wancan ba ne na kutuntumawa na yan daba, a kalma ce wadda dai irin ka san matarka takan maka tsiwa ta ce ji kada Allah ganka. Sai ta ce masa kalle ka ka zo da jama'a da yawa, kai da nace maka za. Ya ce karki kalli laifi na, annabi ne ce su zo.
Ta ce, to ya za a yi abinci ɗan ƙanƙani na Annabi? To ka shigo da Annabi shi kaɗansa. Annabi ya ce ka gaya mata kar ma ta sauke, ni dan raba. Ta ja a gindin murhu. Manzo Allah ya shigo ciki, yana shigowa cikin gida ya buɗe, he dan buɗe ya ɗiba abincin yana zubawa, yana zubawa. Duk jama'an nan na Khandak gaba ki ɗaya kowa he da ya ci ya ƙoshi tas. Mu'jiza daga wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk Allah ya ba manzon Allah wannan daraja ce da kima. To kaga irin waɗannan kaɗan daga cikin abin da Annabi ya zo mana da shi kenan, wanda zai gwada maka lalle Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Allah yake. An fahimta ko? Duk waɗannan abubuwa ne wanda daraja ce wadda Allah ta'ala ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Ga lokaci na hararan mu, bari in gaya muku guda ɗaya wanda za ku ɗauka, sai mu shiga wani abun kuma mu yi mu tashi. Wata rana Abu Jahal, kuna fahimta? Abu Jahal kun san shi ko? Abul Hakam. Ana ce masa Abul Hakam. Manzo Allah ya sa masa suna Abu Jahal. To shi wannan Abu Jahal ya tsani manzon Allah. Dama kun san mutane guda biyu su suka tsani da'awan manzon Allah da musulunci, Umar ɗan Khattab da kuma wa? Da Abul Hakam, Abu Jahal. To sai manzo Allah ya addu'a ya ce, ya Allah ka shiryar mun da Umaraini, wana Umarori guda biyu, Allah ka shiryar mun da su. Sai Allah ya zaɓa masa Umar ya musulunta. Abu Jahal kuma ya ci gaba da zaluncin manzon Allah. Wata rana manzo Allah yakan tafi jikin ɗakin Ka'aba ya je yi sallah. In ya zo sai ya wuce ya je jikin ɗakin Ka'aba ya je yi sallah. In ya yi sallah sai ya kama hanya kuma sai ya koma. To Abu Jahal sai ya ji labari, sai ya zo ya samu mushrikan Makka manyan, ya ce, kuna barin manzon Allah yana wucewa ta bayanku ya je ya yi sallah, kuka bar shi? To a lokacin sai ya ce, to ya wallahi idan ya sake zuwa dai je jikin ɗakin Ka'aba muna kallo ga gumakanmu ya je ya yi wannan sabon addinin san, ya je ya yi wannan sabon addinin san ya yi sallah, ya ce wallahi sai na je na taka kansa. Yana yin sujada dan je in sa kafa in taka kansa. An gane? To shikenan a wannan lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka je a gaya masa. Manzo Allah ya ce, to ku gaya wa Abu Jahal zan je gobe, zan je in yi sallah. Idan na je na yi sallah, shi kuma in ya isa ya zo ya taka wuyana. Idan ya zo ya sa ƙafa ya taka wuyana ko ya taka fuskana a wata ruwaya, ku gaya masa ga abin da Allah ya ce, alƙawari Allah ya yi zai turo mala'iku da su zo su kama shi gaba-gaba, irban irban, su tafi da shi direct sai jahannama. Ku gaya masa haka. To a nan take aka je aka gaya wa Abu Jahal, ya ce to gobe ni kuma yana taka fuskansa. Manzo Allah ya ce ni kuma gobe sai na je na yi sallah a wajen. Eh, ya dogara ga Allah. Manzon Allah ya kama hanya ya tafi har jikin ɗakin Ka'aba, yayi Allahu Akbar, yayi karatun sallah, ya sunkuya, ya ruku, ya sunkuya, ya sake tafiya sujada. Annabi yana sujada ya jima ma bai dago ba. Ga Abu Jahal a can, ga jama'a an taru ana son a ga waye ne makaryaci. To Abu Jahal aka ce to ga can fa yayi sujada fa, kar fa ya dago, kai sauri. Sai ya burki, je kamana, ya yi burki. Shi kansa ya san Annabi gaskiya ne, ba rabo ne kawai. To shikenan ya je ya gagara. To da ya gagara tafiya kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya idar da sallah, sai ya ce wallahi da ka yadda ka zo kaina lokacin da na sa goshina nake sujada ka taka wuyana, wallahi da yanzu nan baka nan, mala'iku da sun ɗaga ka a idan kowa da ƙarfin Allah sai sun tafi da kai jahannama. Ya koma kuma ya ci gaba da kafircinsa, amma bai iya takawan ba. Duk wannan ba daraja dai da mu'jiza na manzo Allah ba. A wani kaulin ma ya kamo hanya zai je ya taka din, sai ya ji wani irin shamaki da wani irin tartsatsi da wani irin shokin tana cin shi, sai dawo baya. Mala'iku ne suke tsara manzon Allah, kamar yadda ayi Annabi Ibrahim, kun san wasu ka ce lokacin farkon shokin kenan, ya zo da matarsa kyakkyawa. Sai wani sarki ya ganta ya ce, "To kai, wannan kyakkyawan matan fa?" Ya ce, "Wallahi kanuwata ce." Dan in ya ce masa matarsa ne, to dai kashe shi ne ya aure ta dole. Sai Ibrahim ya ce, "Kanuwata ce." To sai ya ja ta ya ce, "To ba laifi, ina son ta, kai kuma da a maka daraja." Ibrahim ya ce, "Ba komai." Annabi Ibrahim da aka je aka ajiye ta, ya shiga ɗaki, ya je ya zauna kusa da ita inda muke da Abu Sumayya, ya kai hannu sai shokin, in ya kai hannu sai shokin. Sai aka ji sarki a cikin ɗaki na ihu yana ce, "Ku zo ku cece ni, jinnu ne." To haka ne. To ƴan uwa musulmi, ganin yanayin lokaci, saƙon da muke da shi a gare ku, ku riƙe Allah. Ko ban ja muku ayoyin da suka ce a riƙe Allah ba, ku kun san cewa dai a kan kanku ku riƙe Allah shine saƙonmu. Akwai mai buƙatan sai an ja masa aya ya yadda cewa da wannan maganan? Duk kun yadda da wannan? Ku riƙe Ƙur'ani, kar ku yi wasa da shi. Ku daure akan tsarin nan da kuke kanta, kar ku yadda ku canja. Ku kuma riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar riƙe shi yanzu baya nan, maganganunsa ne dukka saƙon manzon Allah. In ka ji ta, riƙe ta kawai, riƙe ta. Kuma duk abin da za ka yi, me saƙon manzon Allah ɗin? Ka nemi malamai su dinga karanta maka yaya tafiyar manzon Allah yake, ka kwaikwaya. Yaya maganar manzon Allah yake, ka kwaikwaya. Yaya auren manzon Allah yake, ka kwaikwaya. Yaya manzon Allah ya zauna da matansa, ka kwaikwaya. Annabi ya yi haƙuri da matansa, ku yi haƙuri da matanku. Annabi bai taɓa dukan matansa ba, duk da Ƙur'ani ya ce wadribuhunna. Annabi bai taɓa dukan wata ba, zunguri ma bai taɓa yi ba. Har ma Allah ya ba mu labari an ɗaga ƙafa wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abinda mu yanzu in mun yi mun zama arna, cikakkun arna, tatattu number one. Na rantse da Allah, su sun yi, Allah ya yafe musu. Matansa ne suka zo suka sa masa zafin kai har Allah ya saukar da ayoyi a Qur'ani. Asa rabbuhu in tallaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin thayyibatin. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirata fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Ya nisa an-nabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqa ya nisa an-nabi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha 'adhabu dhi'fayn wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa atadna laha rizqan karima. Ya nisa an-nabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruja jahiliyyati al-ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tatheera wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati wadh dhakirina Allaha kathiran wadh dhakirati a'adda Allahu lahum ajran a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Duk wannan ba akan amatan manzo Allah ka saukar ba, rikici aka yi ai. Ina fata mun fahimta. Duk wa'annan rikici ne aka yi ta yi. To kaga wata ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Umar dan Khattab sai ya ji labarin manzon Allah yana sa insa da matansa, sai ya kamo hanya ya je ya samu yarsa dan ya mata faɗa. Abubakar ma ya kewayo. Hashi haka da faruwa tsakaninku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai yanzu in kai rikici kai sa insa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ka zama? Arne. Amma su sun yi, Allah ya yafe musu. Ina fata muna fahimta. To ayoyi da yawa wanda ake bada labari. Wata rana ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rikici da Aisha, wadda ya gagara sulhu. Shine fa gwani shugaba wajen sulhu, alƙalin alƙalai. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gagara sulhu tsakaninsa da matarsa, sai da ya kira babanta Abubakar ya ce, "Ka zo ka yi sulhu tsakaninmu, mun rikice." Ana zuwa, kun san me ya faru? A nan fa bai ɗaga hannu ya duke ta ba. In kai ne ka je ka sa sakata kawai, ce da ki ci ubanki, kitif kitif. Ana yi haƙuri, baban bebi na ce wallahi bata yi laushi ba. Buɗe ƙofa, baban bebi ce wallahi bata yi ka ji gijim ko. To mun je kurkuku, mun je mun ga wanda suka kashe matansu, zaman rai da rai aka musu a kurkuku. Ka bi a hankali, baka san yadda rai take ba ko.
Yawwa, so don haka irin waɗannan duka a kiyaye. Ba a dukan mata, sai dai kawai ka tsaya ka yi hikima irin na manzon Allah. Shine kwaikwayon manzon Allah ɗin. An gane? Ku yi haƙuri da shi kan aure. Eh, mata ba su da hankali, ba su da hankali. An fahimta? Manzon Allah yana zaune da matarsa Aisha fa. Abubakar ɗin sai ya shigo gidan. Yana shigowa sai ya ce, to yanzu ga mai mana shari'a da ni da ke, don Allah ya zo, bari ya jina ke jinawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, takallami au atakallam, in fara magana ko ke ki fara? Sai ta san babanta, tana tsoro, sai ta ce, takallam amma la taqula illa haq. Kai dai ka fara magana, amma dan Allah kar ka faɗa sai gaskiya. Kun ga babban magana ko? Falatamaha Abubakar hatta adma faha. Abubakar ya sa hannu kafin ma a fara shari'a sai kwashe Aisha da mari kacam, har sai da bakin ta yi jini. Sai ya ce wa manzon Allah, zaki faɗa ya faɗi gaskiya, ya ke makiyar kanta, annabi na ƙarya ne? Sai ta dawo ta bayan manzon Allah kuma tana cewa, ka cece ni, ka sallame shi ya tafi. Kaga dai ina ta komo? Wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda matarka ta maka rashin hankali, wallahi kai take gadara da kai. Ina fata mun fahimta. Sai manzo Allah ya ce, ba don haka muka kira ka bai Ababakar, mun kira ka dan sulhu ne. To nan case ɗin ta mutu. Don haka sunnan manzo Allah ne haƙuri da mata. Kun ji ko? Duk wanda ya auri mata, ga siffan da take da shi: wawuya ce, doluwa ce, shagwababbiya ce, sakaliya ce, mai balmubazaranci ne, mai mummunan magana ne, mai harara ne, mai zunguri ne. Dan wata ne ka zo da ka wuce sai ta zungure ka, ni kika zungure, an zungure ka, kai din wani kuma na banza, ka yadda kai na banza ne, wuce. Wani iskokanta ne suka taso yanzu, ai ka isa ne mata ta maka haka, ko ba haka ba ne? Akwai wani malami na gan shi, na ce masa, malam, ya na ganin ɗinka kuma ya yi kulu kulu? Ya ce, wallahi ina kwance na fara bacci kawai sai na ji ana jawo ni, ban ankara ba sai da na ji kaina kom a tayil. Ina farkawa kawai sai na ji an ce ba ubanka ne sai gadon ba. Na ce, ya kai? Sai ya ce, na ci gaba da bacci a tayil kawai. Ana nan ana nan ya ƙare, da ya ji bala'in bai ƙare ba sai ya tafi ya je kwana a masallaci. Sai da ta huce da safe ya tura mata abin karyawa, da rana ya tura mata, bai dawo ba sai cikin dare. Sai kuma ta zo tana son sana shi, tana safawa, tana ce, malam, ya dai? To ba ya kai haƙuri ba? Haka ne al'amarin. To ku yi haƙuri da iyalanku, annabi ya haƙuri da iyalinsa. Saƙonmu na ƙarshe, ku zauna lafiya a cikin garin nan, kar ku yarda da tashin hankali. Kun ga Allah ya yi ku a garin nan. Na zo wancan satin na ji tarihi a wajen babban malam Masa'udu cewa garin nan majoratin su dukkan su ba bare, jini ɗaya ne, kuma na yadda. To kar ku yadda ku yi tashin hankali, kar ku yadda case daga nan yana fita kuna zuwa kotu. Muna ganin wasu daga nan suna zuwa kotu, kar ku yadda da wannan, ku zama ku lizimci haƙuri. Wata rana wani sun yi rikici da shi da ɗan uwansa, yau ya kai shi kotu, an shiga na biyu, ashe a na ukun ba za a shiga na ukun ba, ɗayan Allah ya aiko mai da wa'adi, haka kawai kwanta ya mutu. Case ya ƙare ko bai ƙare ba? Kuma dama fili ne da a ci, to wannan filin kuma dama ya san dai ci, shi wannan ɗin ya mutu ya bar shi. Daga lokacin sai ya nisanci filin. Aka tambaye shi, a to shi ya da yake nan da shari'a? Ya ce, a to dama cin filin da yi ba nashi ba ne. Yanzu Allah ya gwada masa aya ko? To ka yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, kar ka yi faɗa da ɗan uwanka. Kuma ku girmama masarautanku, domin masarauta asalinta tushenta manzon Allah ne. An gane? Sarakuna dukkansu in ka gansu magadan manzon Allah ne. An gane? Sannan ku riƙi malamanku, kar ku yi faɗa da su, ku riƙe su da kyau. Kuma sa'an nan ku kula da tarbiyyan matasanku. Matasa, kar ku yi kwaikwayon Yahudu, domin Allah ya ce, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu ba zai barka ba ko Kirista har sai ka bi hanyarsa. In ka ga ya barka, wallahi ka fi ƙarfinsa ne. Ku je wajen da suka fi ƙarfinmu a kudu, ku je ku ga yadda mutanenmu suka rasa inda za su yi sallah, a shago suke sallah. Amma mu nan mun ba su dama sun yi coci kamar masallacin nan duk girmansa, waye waye waye, su zo gefen titinmu, su zo suna sayar da doya da koyi da ƙosai, suna sayarwa a gefen hanya.
Ba wata shegiyar arniyar da muke koranta saboda adalci na musulunci ko? To don haka ba su samu dama ba ne. To kar ku yadda kuna kwaikwayon su. Dan da ga matasanmu haka kawai sai ga mutum ya sake tsarin Allah, tsarin manzon Allah, sai ya je wani askin iskanci a kansa, gefen nan duk ya aske ta, sai ya fasa kwai a kansa, sai ta yi dunkuli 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 dunkuli, sai ya fito yana tafiya, sai ya maka wani yafe, sai yana tafiya yana ye ye kulshe kulshe, ye ye kulshe kulshe. Ai wannan ko ba ka ba ne? To in ka tambaye shi me ma'anan kulshe kulshe, bai san ma'ananta ba. An gane ko? Yawwa. Na ji wani yana waƙe na cewa, "Who are you? Who are you, ya black?" To bai san ma'ananta ba. Me ma'ananta kenan? Kai waye? Kai waye baki dan baka? To yana ta rera ta, yana masa daɗi, yana ta rera ta, ana zagin shi, ana zagin shi baki dan baka, kuma yana jin daɗin ta. Kuma wannan waƙen da shi zai wuni, da shi zai kwana, shi kuma duk in ya sa a keke napep ɗinsa shi kenan, "Who are you dan baka? Who are you dan baki? Shege matsiyaci dan baki." A gana ta zagin ka kuma kana baka jin turanci. To jama'a, kar ku yadda da Yahudawa, kun ji ko? Duk wannan zaka ga matasanmu, kar ku ɗauke shi abin dariya. Za ga matasanmu sun saka wani abu a cikin kunnensu, wani waƙen ma na coci ne, tunda da turanci ne baka ji. Wani waƙen da ka ji ana yin ta na coci ne, duk gashi nan na Yahudawa, Bob Marley, Tupac, waye waye waye, yan waƙan yan iska na can zaka ji suna kawowa ana yi. Matasa, ku kiyaye wannan. In ba haka ba, kar ku mutu da kafirci a zuciyarku. Shigan da wasu matasa suke yi ba shiganmu ba ne. Ku zo ku saɓula wandonku kuna yin ghetto. Wani ma sai ga rabin duwawun shi gabaki ɗaya yana tafiya, yana tafiya, yana dancing, yana dancing, yana dancing. Hauka kake yi, ba aikin Allah kake yi ba. Shi ma ba Yahuda in ya ganka dai ce ji wani jaki. Kwaikwayonsa kake dai, amma dai ce ji wani jaki. Ko ba haka ba ne? Sannan ku yi ƙoƙari, wasiyar da muke ƙara gaya muku, an gane? Yawwa, wasiyar da muke ƙara gaya muku, babu babban bala'i kamar wannan. Kar ku yadda matasanku, yaran nan da suke ɗan tasowa, an fahimta? Wayannan yara da suke tasowa, ku dage ku sa su a tsarin da za su yi karatun Alkur'ani tun kafin su fi ƙarfinku. In yaro ya zo ya fi ƙarfinka, ba zai tankwasu ba. Wannan ku yi hankali, saboda kar garinku ya lalace. Ku dage yaran da suke tasowa, kar ka bar yaronka ya ci gashin kansa. Kar ka bari yana kwana a waje baka san inda yake ba. Kar ka bari yaronka yana abokantaka da anyhow. Kar ka bari yaronka yana zuwa yana shigan da bai kamata ba. Ka tsare shi kusa. An gane? Ku dage musu su yi haddan Qur'ani, ku dage musu su yi karatun boko domin ku samu jigajigan masu ilimi. Ina fata mun fahimta. Wannan yara da kuke kallo su zo suna ado, suna saka wando, suna saɓuleta, suna saka jeans, suna tafiya, suna bleaching, suna wani askin iskanci a kansu, duk Annabi ya hana. Kuma ba za su taɓa tsinana alheri ba. Tsiya za su yi su ƙare a tsiya. Kar ku yarda da wannan. Ƴan uwa ma, ƴan uwa, kuna fahimta? Abin da zai gyara muku garinku yana daga ciki ku nisanci irin waɗannan abubuwa. Daga ciki abu na ƙarshe da zan gaya muku shine, ƴan mata, kar ku yadda yaranku mata su lalace, garinku da ya lalace, su dinga fita ba himar, kar ku yadda da wannan. Su dinga saka jeans suna tafiya suna gantsarewa suna tafawa da 'yan maza, kar ku yadda da wannan. Kar ku yadda bikin Yahudu ya shigo muku. Bikin Yahudu a zo ana wasu kawo DJ, ba wayewa ba ne a zo a saka wani ƙaton abu, matan ku zo suna gantsarewa. Na rantsi da Allah, duk lokacin da kaga an saka wannan DJ din ana wannan gantsarewa din, akwai jinnu a wajen, tare kuke disco da su. Shi yasa duk yarinyar da take zuwa irin wannan, ko duk wanda ya bar matarsa ta je irin wannan, yan DJ sun zo sun saka wa'annan manya-manyan sifikun, an saka kiɗa, tana gantsarewa, tana rawa da nononta da ɗuwayyanta gabaki ɗaya a wajen tantsan tantsan. Na rantsi da Allah, kai mijin da ka bari din, kai Allah ya tsine maka albarka. Matar kan ita ma tsinanniya ce, kuma a wannan wajen sai ta ɗibo jinnu. Mu mun sha yin ruƙiya ko mun san me jinnu suke faɗa. A cikin doya a cikin garin Bauchi akwai wani yaro yana nan, ban san ambatan sunansa, yana nan yana santarar. Wata rana babansa akwai wajen da ake saka masa shimfiɗi ya zo ya ci abinci a farfajiyar gidan. Ya zauna an saka masa abinci, ya juya haka yana ɗaure hannunsa zai sa tuwo ya ci. Sai ya juya kawai sai ya ga wasu mace da namiji dattawa suna zaune akan taburmarsa. Sai ya ce, "So su waye wa'annan?" In kai In kai ne fa, kana gudu kana zawo. Sai ya juyo, sai suka ce masa, mu ba mutane ba ne, aljannu ne. Don haka me ke tafe da ku? Suka ce mun zo ne mu maka wonin, kai kuma kai wonin maɗanka. Me yayi? Yana sa mana kiɗa a cikin ɗakin shi, shi ma irin yana da irin wani ƙaton MP ɗin nan ne, kun gane? Dim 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 dim. Sai suka ce to muna son ya bari, in ya kunna yaranmu aljannu da mata suna zuwa suna lalacewa a wajen, suna rawa. Mun hana, mun hana, abu ya ƙi yiwuwa. Da haka shi yake jawo su. In ya bari shi kenan, in bai bari ba, in ka gaya masa, mu mun san matakin da mu ɗauka. Baban ya ce an gama, ku je abinku. Ɓat, suka ɓace. Tuwon da dai buku ai tuwon da bai ci ba kenan, yunwan ma ta ƙare. Ya sani ko yana loman wani jinnu ya taya shi. Ai kaga tsoro ne. Nan take sai kawai ina gaya maka sai ya kira yaro. Ina gaya maka tuni yaron nan yana bari tun daga ranar in ka zo ka ce masa yalo ya akwai kiɗa ne, ya ce haihata haihata. Ya shiryu. Mutumin da aikin iskanci ne a kansa, sai ga wata 'yar salbi a hannunsa, kullum yana yawo da ita don ya gwada wa jinnu shi ya tuba. Ai dama sai Allah ya so ka iskanci ko? To kun ga irin waɗannan wajen zaman DJ ɗin nan da kuke kallo gabaki ɗaya, ina gaya muku gaskiya, billahi lazi la ilaha, duk inda kuka je kuka saka, wallahi jinnu ne a wajen. Da su ta buge muku ƴaƴaye, da su ta buge muku matanku, su ta zubar musu da ciki. Ka zo kai da ƴarka, wai wani ɗan iskan aljani ce ya aure ta. Yanzu akwai wata matan da aka zo min da ita jiya, ba fa ina rukiya ba ne, kar wani ya ce a je gidana. Yawa yawa, an zo da ita, wallahi matan nan ta zo jiya a masallacin, na jin Baba Abdurrahman ya gansu. Damuwar shine tunda ta yi aure bata aihu ba, in dai ta samu cikin, abin tausayi, sai ta goye cikin nan ya ƙato, wallahi jinnin su zo su ɗauke. Ba bala'i ba ne? Idan aka ce mata su daina irin wannan iskanci, ya ce a ai walawa ne, ba Yahuda ya kawo mana abin walawa, mu ba ma son ma ustazi, shi ustazi a gidan shi babu kiɗa, babu drama, babu wani kallon wani Arewa 24 iskanci, duk irin wannan shine. Shi yasa ba su auren namiji, ba su auren ustazi. Ba haka ba ne? Ba su auren ustazi, akwai takuri. Mu kullun Qur'ani da wa'azi. To shikenan, a irin wannan ne wallahi sun hana ta aihuwa, sun hana ta aihuwa. Duk kuma wannan bala'in ne, wannan bala'in ne. Kai, akwai wanda nake mata ruqiya, nace ina kuka haɗu? Uwarta ta ce bata san inda take, bata san tana zuwa wajen ba. Nace ƙarya kike baba, ƙarya kike, wallahi ƙarya kike. Duk wa'azin da ake wallahi ba kiya ji, ƙarya kike, ku kuke buɗe duk waɗannan sharrin. Nace baba, ke ba mutumin kirki bace, wallahi ke fasika ce. Yawa, nace ke fasika ce, kin sani ba baki sani ba, ke fasika ce, kuna daga cikin iyaye masu sakaci, in an zo muku wa'azi ma ku zagi mutum. Nace ke fasika ce. Na gaya mata, nace ga jinnun ai ya faɗa. Wajen wani inyamuri ne a me yake da suna, a ina ne? GRA, wajen gidan Manu Soro, jinnun ya faɗa. Ya ce a wajen ne wai akwai wani wajen kiɗa, akwai me da sauransu, yarinyan a wajen take zuwa, ana duk wani bikin da za a yi nan take zuwa, a nan ne suka haɗu. Jinnun ma kafin ya faɗa da na shaƙe shi sosai, na sheƙa masa magani kan da ya mutu. Wajen fati a wajen ne da bakin shi ya faɗa. Kuma abin mamaki, ya haifar mata ma da hakki a idanunta. Ban taɓa ganin wannan batun da nake ruƙiya, a take jinnin ya cire hakkiyan. Wala duk waɗannan musiban mu muke ɗiba wa kanmu. Da haka in Allah ya haramta abu, ka hannu. Kuma matasa da kuke kallo da yawa suna wasu abubuwa, ina ƙara gaya muku, suna da jinnu a tare da su, ba za ku gane ba ne. Dan da ga matashi yana nan yana wani iskanci, yana wani dundunkula kansa, jinnu ne yake sa shi wannan iskancin. Ya fara tun yana yaro, ubansa bai kai shi makaranta ba, babu islamiyya, kwance ka biya kuɗin islamiyya ma ba za ka biya ba. Yaron ya taso yana ɗan zaɓen tsiya, yana zaɓen tsiya, iskanci na ɗan bin shi, har ya zo ya fi ƙarfinka, har jinnu zo su bi shi, ya je gidan iskanci, gidan rawa, ya kukkunna kiɗaɗi, sai zo su aure shi. Kai kai ba zai ji naka ba, yana ta wani iskanci da sauransu, har zo suna sa shi, wani su zo suna sa shi yana ɗauke ɗauke. Duk mun ga irin wannan abu. Akwai wasu yara da suka yi sata, na ce an zo kes ɗin gabana, na ce wayannan yaran duk ba su da lafiya.
Ana kaman wasa ne, sai wani lokaci kawai uban ya zo ya ce yaron nan fa ya faɗa yana wani gane gani, ya faɗa abin da na faɗa gaskiya ne. Ce ba na gaya muku duk iskokai ne a kansu ba. Ai duk wani a cikin iskanci da suke da wani niga da suke suna wani gaye, ba ai su suke ba, jinnu ne ƴan iska suka aure su. Jama'a kuna fahimta? To saƙon da muke da shi yana da yawa, in da mu kwana a nan ba za mu ƙare ba. Mun zo mu sadar da zumunci ne. An gane? Kuma mu isar muku da saƙo. Babban saƙon da yake ɗauke da mu mun isar muku, ku yi watsi da wasu da'awa da suke kewayawa cikin ƙauyuka. Ana gaya muku ku watsar da hadisan manzon Allah. Ƙur'aniyun ko ƴan Kala Kato ko ƴan Tatsine. Kun gane? Yawwa, ku yi hankali da irin wannan fitina kar ya shigo muku. Allah kuma ya ƙara kare ku. Allah ya kare ku. Mu ma Allah ya kare mana imaninmu. Ku yi hankali da shi, in ya shigo matasan ku ba su yi karatu ba ta karɓu a wajensu. Da a zo musu ne a gwada musu Ƙur'ani zalla. A ce muku dukkan maganganun manzo Allah ƙarya ne. To ta hanyar wannan ne ake zuwa a cusa muku, to wallahi bala'i za ta kama ku, ba za ku zauna ba. Faɗa ake da su, ai kun san Tatsine a Kano, manyan wa'annan dattawan duk sun sani. Kun san ɗan Tatsine ai ko? Muhammadu Marwa Kirista arni na Kano, ai ba musulmi ba ne, ɗan Tatsine. Kirista ne ya shigo tsarin musulunci ya zo ya sa. To yanzu sun sake raya ta, suna nan suna yawo tsakankanin gidajen mutane suna koyar da su irin waɗannan bala'i ɗin. Kuma faɗa suke yi, yanda aka yaƙi da su a nan Zango a cikin garin Bauchi, ai an yaƙi da su zamanin Isa Yuguda. To ku yi hankali, garin ku ya zauna lafiya. Abinda muka faɗa daidai Allah amfanar da mu, kurakuran mu Allah ya yafe mana. Yawwa, yaya Abu Sumayya, ba wani tambaye ku? To bismillah.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullah. Akwai tambayoyi da aka rubuta kuma suna da yawa, da mu ɗauki kaɗan daga ciki saboda yanayin lokaci. Mai tambaya na farko ya yi tambaya ne akan malam ya mana cikakken bayani akan shiga makabarta da takalma. Shin menene cikakken bayani akan wannan?
Na'am, bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. To makabarta, in zan dawo da baya, in da ka shiga makabarta ka fara jin wa'azi a ranka cewa za ka je ganin kabarin ƴan uwanka gangan jiki diddigaggu da wanda ba su diddige ba, ga su kuma ga wani da a saka shi a wajen. Ka kuma yi sallama, assalamu alaikum dara qaumil mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun, ko ɗaya ruwayan ahlad diyar har zuwa ƙarshe dai ka yi wanda ka haddace. In ka shiga cikin makabarta ka ɗauki wa'azi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana dangane da makabarta, ya ga wani mutum yana tafiya tsakanin kabari da takalmi, da takalmin da ake ce mata asubtu. Sai manzon Allah ya yi masa tsawa ya ce, cire takalminka ya sahiba subtataini, cire takalminka. Ya masa tsawa, ka cire, mai ma'abocin takalma guda biyu da ake ce mata subtu. To da manzo Allah ya masa wannan tsawa din sai ya cire. To ƙarƙashin wannan malamai sun kasu kashi uku. Kashi na farko, wasu malamai suka ce haramun ne gaskiyar magana kawai ka shiga da takalminka cikin makabarta kwata-kwata. Kana zuwa makabarta kawai ka cire takalminka. Don haka wannan shine ma fatawar da tafi inganci. Magana na biyu, wasu malamai suka ce eh, shiga da makabarta da takalmi tsakanin kabari shine annabi ya hana, amma wajen da ba kabari ba kar ka shiga, ai ka shiga da takalmi. Ta haka da ka yi shiga da takalminka cikin makabarta ba laifi, amma in da ka shiga tsakankanin kabari ka cire. An lura? Na uku suka ce tsakankanin kabarin ma duk ya halatta ka shiga, in dai ba da wannan takalmin subtu ɗin ba. Takalmin subtu irin takalmin sarauta da take kyalli-kyallin nan, kun gane ta ko? Kun gane ta na ji da isa ne ai. To ita ce subtu. In har ita ce to na jiji da kai ne, kuma makabarta ba wajen jiji da kai ba ne. To da haka in ita ce shine kar ka shiga, annabi ya hana mai wannan takalmin ne. Da haka in ba wannan takalmin ba ne suka ce da a shiga. Amma wannan maganan duk bata da ƙarfi. Kawai annabi ya hana, ya hana. Ba ka huta ba? Amma akwai ƙaya, akwai matsala na zafin rana.
Ko wani abin da zai cutar da kai. To in ya faru wannan, to a musulunci duk wani abin da aka ce masa haramun ne, in an samu tilas, to haramcin ya kawu. Don haka yanzu ya halatta sai ka shiga da takalminka, don bai halatta ka je ka ci wuya ba, ko zafin rana, ko ƙaya, ko duwatsu, ko wani abu zai cutar da kai, ko kunamai, ko wasu abu, to sai ka sa takalminka saboda wannan uzurin. Amma ka cire takalminka a makabarta. An gane? Insha Allah. Da babin da lalura. Kun gane? Ya halatta ne amma laluran wannan. Amma ba wannan laluran, shikenan. Na'am.
Masha Allah. Na malam, sai tambaya na gaba. Malam, abin da ya shafi maciji, muna buga maciji sai ya zamto bayan ya mutu sai a ci shi ba tare da an yanka shi ba. Malam, to cin macijin shin ya halatta? Kuma in ya halatta, dole shi ma sai an yanka shi kamar yadda ake yanka sauran dabbobi, ko kuma an buge shi kawai ya mutu, ko mesa ko wani abu makamancin haka, wayannan dabbobin ya halatta a ci shi haka mesa in an kashe shi?
To, shi maciji da kada da sauransu, saɓani ne na malamai. An gane? Dangane da hadisin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk abin da yake cikin ruwa mushensa ya halatta. An gane? To a nan abin da yake cikin ruwa mushensa ya halatta a ci, to shine malamai suka samu saɓani. Akwai abin da yake rayuwa a cikin ruwa, yana kuma rayuwa a tudu. Yaya matsayinsa? Sai suka kawo attumsah, shine mene? Kada. Kun gane? Da maciji, zai rayu a ciki, zai rayu a waje, da ire-irensu. To yaya matsayin wayannan? An ji dai kifi ya halatta, ambar ya halatta, dorinar ruwa, an gane, da sauransu, wayannan duk sun halatta a ci. To yaya matsayin shi dabban da yake waje? Irin wayannan suka kawo da maciji. Wasu malamai sun ce ya halatta a ci, wasu sun ce bai halatta a ci ba. An gane? Yawwa. Da haka wanda ya ci ba za ka ce masa dan me ba, wanda bai ci ba ba za ka ce masa dan me ba. Amma ni na fi yarda da cewa kar a ci, saboda akwai illan da zai iya biyowa tunda yana da dafi. An gane ko? Amma ka sani cewa akwai saɓani ne na malamai, tattaunawa aka yi akan irin wannan. Wanda ya duba cikin Subulus Salam zai ga yadda aka tattauna ƙarƙashin hadisin alhillu maitatuhu, alma'u tahurun la yunajjisuhu shay'an. An gane? Yawwa, alhillu maitatuhu. Ina fata mun fahimta. So da haka wannan ba abu ne wanda yake mai tsanani cancan ba. Kun da Qur'ani bai ce wannan dabban haramun ba ne, hadisi ma bai ce wannan dabban macijin haramun ba ne. Ina fata mun fahimta, insha Allah. Yanka shi, da a yanka shi mana. An gane? Yawwa, za a yanka shi insha Allah. In ya mutu a ruwa, matsayin kifi. Ba shi kenan ba? Yawwa. Na'am.
Na'am. Masha Allah. Malam, sai tambaya kusan tambaya na uku. Malam, kamar yadda yake cewa, malam, ana yanka saniya ko akuya lokacin da take da ciki. To daga an yanka ta ana yin sauri sai a feɗe cikin, sai a cire ɗan. To ɗan shi ma wani ana idan daga yankawa ne ana tadda shi da rai. To wannan ɗan, malam, shi ma ana iya cin sa in an, ko kuma dole shi ma sai an yanka shi wannan ɗan daga an feɗe shi, shi jinjiri ne a cikin cikin uwan?
To abin da malamai suka faɗa, idan an yanka dabba, to yanka shi, in an yanka ta, yankan wuyan uwar yankan na cikin ne, ko ya fito da rai ko ya mutu, wannan shine hukuncinsa. An gane? Idan kuma an bar shi ya rayu, to wannan kuma zai har ya zamanto yayi yawo a kan ƙasa, suka ce wannan yana ɗaukan hukuncin kan gashin kansa ne. Da akwai dabban da da a yanka ɗan ya kai ya rayu, to in har Allah ya sa ya rayu, to ba da a ce in ya girma kawai ba da a ce da a ɗauke shi matsayin ba da a yanka ba, yanzu hukuncin sai dai ɗauka daban ne. Amma muddin aka yanka dabba, to dabban ya fito da rai, uwar ta zo da ɗa, To ɗan tayin ma ya halatta a ci in baka kyama. Yankansa yankan uwar ne. Ana yankawa sai ya fito, dama babu rai, dama majority abin da yake faruwa kenan. To shikenan, yankansa yankan uwar ne. An gane? Wuyan uwar kawai ya yanka shi, shikenan, duk sai a ci, ba wani matsala. An gane ko? Ƙarin bayani akan wannan dan yana da muhimmanci. Idan an yanka dabba, ku lura, idan aka yanka dabba, a bar dabban ta cika kafin a feɗe. Ko kaza daga an sauri an jefa ta a cikin ruwan zafi, akwai hatsari, domin yanzu an yanka ta aka jefa ta a cikin ruwan zafi, asali ana son yankan raɗaɗin yankan nan ne ya kai ta. To in aka sa mata wani abin da ya ɗauke zafin nan, ba ta jin zafin nan, nan ɗin ya fi mata zafi. Kaga yanzu ta mutu, ba wannan yankan ne raɗaɗin sai ya gama da ita ba, raɗaɗin ruwan zafi ne. Kamar a ce maka dabba ta yi accident, an buge ta, to sai ga ta nan dai tana nishi, amma bugun da aka yi mata ɗin ne raunin ya fi tsanani, har ya kai ga in an yanka ta ba za ta ji zogin nan ɗin ba, saboda zogin nan ɗin ya fi damunta. Wasu malamai sun ce mushe ne. Haka idan har aka yanka dabba, a bari yankan nan ya kai ta ta gama komai. Kar ka ɗauko wani abin da ya fi shi raɗaɗi ya ƙarasa ta. An gane? Kaga ba yankan ne ya ƙarasa ta ba. A kiyaye.
Na'am. Malam, sai tambaya na kusa da ƙarshe. Wannan tana cewa, malam, mu huɗu ne a wajen mijinmu, amma kuma yana da wani gidan daban, yana iya yin sayayya wa wancan ɗayan amma sauran baya yi musu. Malam, shin hakan ya halatta? Sannan kuma yana iya zuwa kamar mai mata biyu haka ko uku, shin ya halatta a ƙarƙashin wannan shi ma ya riƙa saduwa da ɗaya ko da ranar ɗakin ɗaya ne, in wancan tana cikin lalura, amma ba tare da yardanta ba? Ya halatta?
To, na farko, asali a musulunci, in da ka yi mata fiye da ɗaya, asalinsa a musulunci kowace mata da gidanta ne. Domin asalinsa haka manzo Allah ya yi, kowace mata da gidanta ne. An gane? Ɗaya kenan. Idan ka raba musu kwana ko ka raba musu gida, in ka haɗa su guri ɗaya, to ka tabbata sai ka nemi izinin uwar gida. Kin yadda? Na waje ma kin yadda in haɗa kun? Sun yadda, shikenan ko? Wannan na ƙara muku wani fa'ida ko? Yawwa. Idan kana tare da in kana wancan ɗakin, ba haramun ne ka je wancan ɗakin ba, kuma ba haramun ne in gida daban-daban ne ka je wancan gidan, ka je wancan gidan ba, duk ba haramun ba ne. Idan kuma kusanci ya kama, in wancan tana lalura nasu na mata na ƙarshen wata al'ada, to ba wai haramun ba ne ka je can, ka je abunka, ba neman izini. An gane? Ba neman izini, ba neman mene? Yawwa, Allah ya baka izini, ba haramun ba ne, ba matarka ba ce? Yawwa, mun fahimci wannan? Yawwa, in ita tana so, to ita ma ta tsarkaka ko? Yawwa, ba haramun ba ne. To in ba haka ba, me zai faru a waje? Sai ku yi tunani. Ina fata mun gane sharrin da zai biyo baya. To haka ba haramun ba ne, ƴan uwa musulmi. Ina fata an gane wannan, ba haramun ba ne, ya halatta. An gane ko? Na kuma sai maganan sayan abu a ba mu wani a hana wani. To.
Ya kamata su matan da ya karantar da su, saboda kar wani fitina ya iya tashi, saboda musamman a wasu Fulani.
Eh.
A karantar da su, a gwada musu wannan abu ba laifi ba, laifi a
Yawwa, to Malam Mas'ud, wannan aiki ya hau kanku, a karantar da su su gane wannan a shari'a ba haramun ba ne. Domin menene manufar aure? Kowa ya sani fa'idodin shi. To yau ko da hijira ne, in kun samu saɓani da matarka, manzo Allah fa ya ce wala tahjur illa fil baiti, kar ka yadda kai hijira sai a cikin gida. Me yasa? Saboda duk lokacin da ka ji mace ta koro ka daga gida, an samu matsala, ka fito cikin dare, kaga wani sai je yanka ya nemi ginin gidan banza. Sai aka ce to kar ka hijira sai a ina? A gida. To ku lura da wannan fiqihu. Matarka guda biyu, can akwai lalura, ya kuma ba a san kai ɗin yanda Allah ya halicce ka ba ai ko?
Me ya kuna fahimta? Ina ga masu hankali suna gane saƙon nawa. Yawwa, ba a san yadda Allah ya halicce ka ba, ko? Yawwa, wani inda ka san lantarki haka yake shokin akai akai. Ina fata an gane. To kaga wannan tsakani da Allah. Ina fata kuna ganewa. To yanzu can gidan danja ya kama. Eh, me ya kuna fahimta? Akwai danja, an gane danja ai ko? Yawwa. Me ya fahimta ko? Malam Jatau. Ina fata an gane. Yawwa, to kaga ya kama a can. To shikenan, ga can kuma ba matsala, shikenan ai. An gane ko? Kuma alherin ki ne ke ma. Ina fata an gane. Da a ce ya je ya ɗibo wani fitina, duk kun taru kun mutu fa ƙarƙashin saɓon Allah. To ba wani matsala ba ne wannan. An gane wannan? To tambaya na gaba a cikin tambayan wannan ɗin, barin amsa na kuna ɗaga hannu. Ku gane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko Qur'ani ya ce, wa in khiftum alla ta'dilu, in kuna tsoron ba za ku yi adalci ba, ka auri guda ɗaya. In mace guda ɗaya ce, na rantsi da Allah, ka je ka sayi moto, ka sayi komai, ka je ka bata, akwai mai kishi? Babu. Ba mai cewa dan me, ita kaɗanta ne. Amma in su biyu ne, to dole sai ka yi adalci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kasance na da mata guda biyu yayi sama, falam ya'dil bainahunna, ko falam ya'dil bainahuma, bai adalci tsakaninsu ba, jaa yawmal qiyamati wa shiqquhu saqitun, wata ruwayan wa shiqquhu ma'ilun. Zai zo ran kiyama gefen jikinsa ya shanye, yayi paralyze, stroke, yana faɗuwa yana jan jikinsa. To wannan kaga ba ƙaramin sharri ba ne. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce masa yayi adalci tsakaninsa da matansa. Kuma ƙarƙashin wannan sai Allah ya ce ba wajibi ne ka raba rabon kwana ba. Turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk. Dhalika adna an taqarra a'yunuhunna wa la yahzanna wa yardayna bima ataytahunna kulluhunna wallahu ya'lamu ma fi qulubikum wa kana Allahu aliman halima. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba dole ne ka raba kwana ba. In ka so ka kira wannan, in ka so ka kyala wannan, duk wanda ka kira ba matsala. Allah ya gaya muku haka ne ku mata, kar ma ku yi bakin ciki. Allah bai rai tuhume shi akan wannan ba. Amma da ɗai manzon Allah bai taɓa zarce kwanan wata ko yayi mar wata rashin adalci ba. Matar manzon Allah akwai wanda ta tsufa, sai tana ganin manzon Allah da sauransa, sai ta ce, "Kai Aisha, ni na baki kwana na, ki je yau." Sai manzon Allah ya ganta ya ce, "Garin yaya?" Sai ta ce, "A mai kwanan ne ta ce in taho." Sai manzo Allah ya ce, "Tashi ki fita, sai kin kira min ita. Ke kika amince?" Ta ce ita ta amince. "Ke kika amince?" Ta ce to. Kafin na manzo Allah ya barta. An gane? Adalci ke tsakaninsa da Allah, bai taɓa ɗaukan kwanan wata ya kai mota ba. Kuma duk wanda yake irin wannan, kar ya ga yana yin gata wa kansa ne, gidansa yake rusawa. Duk gidan da kaga ƴaƴaye sun taso suna watsi da uba, shi yayi wannan ɗabi'ar yayi, saboda an wulaƙanta uwarsu. Kuma mace duk inda za ka yi tafi ka wayo, kuma tafi ka ƙarfin alaka da kai da 'ya'yanka. Shi yasa aka ce kar ka yi aure shika. Za ka zo ka bar 'ya'yanka ba wanda zai taya ka control. Duk matar da ka auro ba wanda zai riƙe maka 'ya'yan da aka ta tsuguna ta haifa, wallahi sai wadda ta yi nishin. An gane? Sai dai a riƙe ba yabo ba fallasa, a yabo wanda aka yaba, amma bayan idanunka kai ma kasa akwai matsala. Ina fata muna fahimta. To ka ga mata in kuna zaune tare da ita ta fi ka kusanci da abun da aka haifa. Idan mace tana son ta haɗa ka da 'ya'yanka faɗa, mai sauƙi ne. Za ta iya ta kuntume, ta yi sati tana ce musu ban sani ba. Me mama? Ta ce wallahi ban sani ba, ba zan gaya muku ba. Sai sun takura ta, ta ce wallahi ubanku ne ke cutar da ni. Na rantse da Allah, tun daga lokacin an haɗa ka gaba da su ko ba a haɗa ka ba, kai yanzu kana ta cutarwa. Ba haka ba ne? In ka wulaƙanta ɗaya matar, to ka kyautata ma ɗaya matar, ‘ya'yan waɗannan ka haramta wa kanka su maka biyayya, kuma ka buɗe ƙofan da ‘ya'yanka uwarsu da ta haɗa ku su kuma gaskata ta, saboda sun gani ido da ido. Da Haka ba gata ne ake yi wa gida ba. Wanda suke irin wannan abun, wanda ba su da damuwa da gidansu yayi kyau ko kar yayi kyau, su dai damuwan kansu suka sa a kansu, to su suke irin wannan. Shi daga gida ya tashi ya zama dukkan gidan kawai 'yan iska ne, yara suke ta tashi, gidan ba a masa biyayya, sai ga uba gashi nan gona yake zuwa ba masu taya shi waye, saboda uwar tana hore musu kunne ko kuma ba bata hore musu kunne ba, su sun ga irin yadda ka wulaƙanta uwarsu, sai su ga ba ai ka ga ba za su dinga tausaya maka ba, sai su dinga watsar da kai, komai sai su dinga kai mata, suna kai mata, suna kai mata. Dole sai ka kira kowa ka mata adalci a idanunka. Ni yanzu kaga mata na uku ne, in na zo da abu kowace ce, in na zo da shi sabulu, to zan zo in raba ku uku ga kasanku, to ku kuma ƴaƴa guda nawa ne, kowane yaro ga kasansa. In an ƙare, to ke kwashi kasanki, kwashi na ƴaƴanki, ke ma kwashi kasanki, kwashi na ƴaƴanki, ke ma kwashi kasanki, kwashi na ƴaƴanki, kowane yaro da kasansa. An yi ko ba a yi ba? Ba an gama ba? Kowa kai mata. Kuma duk abin da ka zo da shi, kada fa ka zo da shi ka shiga da shi can ɗakin, sai ka sanar da su na zo da abu kaza a tsakar gida, kowa ta sani. Ko ba haka ba ne? To su gane, in suka maka shaida a adalci, gidanka tsit, sai ka ji hankalinka a kwance. In ka ji wata mata bayan an yi wannan ta yi tsiya a cikin gidan, wannan shaidaniya ce, kai a'udhu billahi. An fahimta ko? Yawwa, Allah ya sauƙaƙa.
Malam, za ka je ka ba mu da aiki ma, za ka bar liman da aiki. Don na san daga yau gobe malam zai fara ganin, liman zai fara ganin layin mata.
To. To.
Kalmar nan malam da ka ce, in kana da mace fiye da guda. Don in tana al'ada za ka je ɗaya gidan. To wannan fa zai iya buɗe ƙofa da wani da ba shi ake magana. Malam, ka ɗan ƙara warware wannan shi ba a fahimta sosai.
Allah ya saka.
Yawwa.
To.
Mata ta guda ne.
To, amma abin mamaki, ya je ya karɓo aure wa a garinmu wa ɗansa har na biyu. Amma ku bari, da mu masa kiranye dai je. A da masa, ku yi mai addu'a, in abin ya ƙiwa ku mai ruƙiya. To, a nan abin da yake tafe, kuna ji? Wallahi abin duk ba matsala ba ne. Yau in kun lura, kamar yadda na faɗa, ba matsalan da yake kashe al'ummanmu kamar rashin karatu. Duk lokacin da aka ce ana kai mata ta je ta yi karatu, ku buɗe islamiyya in akwai, kuma ku ci gaba da ƙarfafawa. Ku ɗauki malamai masu amana, ku kai iyalanku su je su yi karatu. A makarantar a keɓance wasu ranaku ana musu karantarwa, ana gaya musu dokokin aure, kamar yadda ni kowane ranar Laraba abin da nake yi kenan a anguwan. Duk ran Laraba, ranar da za a ba da, da a tafi hutun kwana 2 ko? Yanzu wannan Laraban ma na yi karatu. Ana gaya musu dokokin Allah, kamar yadda a cikin aji ma in ana yi, ana gaya musu dokokin Allah akan aure. To duk irin waɗannan suna fahimta, ba zai zama rikici ba. An gane? Domin dole a faɗi me Allah ya ce ko menene shari'a ta ce. To yanzu mu mun faɗi abin da shari'a ta ce. Kowace mata kuma ta bi shari'an Allah. Idan dai kawo rikici, ba dole ba ne, sai ka yi haƙuri. Amma fa ni na yi lura da wani inda Allah ya masa halitta ne. In har an samu matsala, wancan gidan akwai al'ada nake magana, to fa wani fa in har aka samu irin wannan an haramta mishi can ɗin, to fitinan ne dai iya biyowa daga baya. Eh, in dai kwana kaza da sauransu. Ban san in yawaita abin nan saboda akwai masu kai da kunnuwa. Kuna fahimta? Yawwa. So ina ga kaman kun fahimci saƙon da kyau. Yawwa.
Idan ga ɗakin wannan, ga ɗakin wannan, ya za ka yi?
To, to ai dama ai izini ne kai kuwa. Izini ne, ai ka ce da a je a zauna ne a ce to ke Allah ya ce kaza, ke ma Allah ya ce kaza, ba an fahimta ba? To ai matsalan shine in mun shigo gida, mu muna jin mu mulki muke da shi, ka ji mutum ya shigo gida ba zai iya zama da matansa ba. Daga ma ƙofar gida da ka fara, sai ka ce bijimi. Kana shigowa kuma yanda ake ganewa wai ka shigo gida, naushin buta kake da kwanon cin tuwon yara a tsakar gida da bokiti. Duk matan da bata goce ba sai ka zuga mata calbi. Mai gida ya dawo daga masallaci ko? To kaga irin wannan ai dole ne ba za ku zauna lafiya ba. To amma ba wani abu, duk wanda kake ɗakinta, kar ka ce wai a'a, an zo ne kawai "I love you", kai ma mai gida "I love you", tace min gemu na, ina jin bacci. Wannan ba shi ne ba. Soyayya ce, yana da kyau. Ba ana yi ba? Dattawa ma suna yi.
Kai ma haka ko? Ana lura? To a nan abin da ake maka magana, kuna ji? Mu maganan da muke yi shine in ka shigo cikin ɗaki ka yi irin na manzon Allah. Duk lokacin da ka dawo gidanka, ka nuna matarka na Allah ya shigo gida. Ka nuna mata gaskiyarka a fili. Kar ka yadda ka zama mutumin banza a idon matarka. Tun daga lokacin da kake neman ta, ta yadda cewa kai mutumin Allah ne, kuma kana zaune da ita akan tsarin Allah. Kuma kar ka yadda wai a kai ka zo ka zauna ka ci abinci shikenan, I love you, matsauna ta ba ni labari, ai ta surutu a ƙare haka. Kar a tsaya haka. Gaya mata Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Kuma ka tunatar da ita wani ranar da za a zo kai kai can kabari, ita tana nan, ko kuma ita ta yi can kabari, kai kana nan. Allah zai iya yin haka, ko dukkan ku kuma gaba ɗaya, ko Allah ya muku tsawon lokaci. Ka dinga tunatar da ita lahira da tsoron Allah. Sai kuma ka ce mata to dokokin aure kaza kaza, kana ɗan ganar da ita. Wata rana kuma ka zauna da iyalanka gabaki ɗaya, ka karanta muku aya ɗaya ko hadisi ɗaya ku ji, sai ku je ku kwanta, kowa ya bacci, an ji saƙon Allah. Ana tunatar da mata irin wannan, to abubuwa dai dinga zuwa da sauƙi a cikin gida da wasu fitintunu. Yawanci abin da yake faruwa a cikin gida, in ana zaune lafiya soyayya ake yi, in ba a zaune lafiya to duk dai damuwar kenan. An gane? So irin waɗannan shine matsala da laluran da yake faruwa a cikin gida. Ƴan uwana, kuna fahimta? To in kun fahimta, duk tunanin ina kai mana cewa jahilci shi yake jagorancin rayuwar, shi yasa ake rikicin. An gane kuwa? Bari in ƙara da wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga Allah da ya saukar da wadribuhunna, ko ku yi duka wa mata. To sai ba a yi bayani cancan ba. Sai kawai da safe sai ga mata sun zo sun kewaye gidan manzon Allah. Wannan ta zo na gurɗe, wannan ta zo nan an fasa mata ido, wata ta zo baki duk jini, wata ta zo bayan ta an zuzzuge ta da bulala ya faffashe. Sai aka zo kawai wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana isowa sai manzo Allah ya ce me ya faru? Aka ce gashi nan kaza kaza, ai da kace Allah ya ce wadribuhunna ɗin nan, a zuba musu uban duka, ko ba haka ba? Sai ai maza sun je sun zuba musu duka, kowa ta ji jiki. Ana zuwa aka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka zo gaban manzo Allah sai ya ce a'a, darban ghaira mubarrihin, duka ba wanda zai cutar ba. An gane? To sai aka yi bayani. Kaga yanzu da bayanin a dunkule take a Qur'ani, yanzu kuma manzo Allah ya yi bayani ya warware. Ba an karantar da su ba? To ai muna nufin wannan abin da ake bayani din dole a dinga karantar da mata, a dinga gaya musu, kin ga wance kaza kaza kaza, ga abin da Allah ya ce kaza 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 kaza, ba wani matsala. Kun gane ku? Amma fa ba an ce dole ba ne duk gidan da aka yi wani abu, wani gidan kuma aka je aka yi barna ne. To ka lura da yanayin gidanka da yanayin abin da yake faruwa. Dan yanzu ta iya yiwa matanka guda biyu sun yi dambe, to sai mai al'ada ta isa, ka isa ka je can suna rikici, kaga ka ja wani damben ne. In ta zo daga kai da ita din hidda ta watsa muku ruwan batir, ka kai ka jawo. To kaga abin da ya halatta a wancan gidan ka kawo shi can kuma ba zai yi ba. Wani abun ayi haƙuri, mun ce dai halacci ya halatta ne, amma ba dole ba ne. An fahimta? Ba dole ba ne in dai kawo rikici ka bari. Amma akwai daidaita da hankali, ba wani matsala, wannan ba matsala. Akan yi ma wani a zo a rama ai a biya, ko ba akan yi ba? Wance na baki kwanaki na, daga baya ke kuma ki zo ki biya ni, sai a ƙirga a zo a biya. Ba shine ba? Duk akan yi wannan. Duk wani siyasa ce. Duk wanda zai zauna da mata dole sai ya iya wasu abubuwa kaman haka. Na farko, ka mai da kanka wawa ba tare da kai wawan ba kuma. Kun ji wannan bayanin? Na biyu, ka zama ɗan siyasa. Na uku, ka zamanto wato ainihin mai aiki da hangen nesa. Kun fahimta? Na huɗu, ka zama mai haƙuri. Na biyar, ka zama mai gwadawa matanka kai mai tausayinsu ne. Duk mata in kana son ka sace zuciyarta, gwada mata kana tausayinta sosai. Ka san mahaukata a duniya uku ne. Asalin mahaukaci shine number one, mahaukaci na biyu shine yaro, mahaukaciya ta uku ita ce mace. Ko uwarka ce ko mahaukaciya ce. An gane? Su in ka zo ko abinci bai daɗi ba, in ka zo ka zauna ka ce mata ka, in ka yi loma ɗaya ka haɗe da ƙyar, sai da ka nemi goro mai ka ce kai, miyan nan yayi mu kyakkyawan daɗi. Ita ce ai wallahi dan ma ban nutsu ba ne.
Kaga mahaukaciya ko? Ko ba haka ba ne? Yawwa, su haka suke. In ka zo ka same ta, ga ta nan ta zo ta ci ado, ina gaya maka adon ko bai kyau ba. In ka zo ka yi ba ta ce wallahi dan ban zauna a gindin miro ba ne. To su haka suke. An gane? Mahaukata mahaukata ne. Yan uwa, ana fahimta? To su mata zama da su da hikima ne da dabara. An fahimta ko? To Allah ta'ala ya ba mu sa'a. Ina kamar mun ɗan amsa abin da ya kamata ko? To shikenan. To shikenan ko? To mu haƙura saboda mu ma da mu kama hanya. Insha Allah. To abin da muka faɗa daidai Allah ya amfanar da mu. Kurakuranmu kuma Allah ya yafe mana. Mun zo da Malam Cindo, mun zo da Abu Sumayya, mun zo da Malam Alhassan, mun zo da Malam Abba, mun zo da Malam Aminu. Ga sunan dai da ƴan uwa, mun zo da Baba Karamba, mun zo da Baban Agaji. Ya kamata a ce wani ya yi ta'aliki amma babu lokaci. Allah ya so sa don mu nan gaba. Abin da aka yi kuma daga can in sun yi shi, tunda akwai waya da ku saurara. Insha Allahu Rabbi. Allah ya ba mu sa'a. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya albarka a cikin anguwan wannan gari na Kundum. Allah ta'ala ya sa abin da muka karanta ya amfanar da garin Kundum. Yanda muka zo muka same ku da alkhairi, Allah ya sa mu tafi mu bar ku da alkhairi. Allah ya sa wa'azinmu ya zamanto albarka da rahama a cikin wannan gari. Mai gunduma, Allah ya ƙara mishi lafiya. Allah ya ƙara wa sarki mai gunduma, Allah ya ƙara mishi daraja da martaba. Dukkan masu rawani a cikin wannan waje, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Gayyatanmu da kuka yi ta hanyar ƴan uwa, mun gode ƙwarai da gaske, kuma muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi. Gaskiya kun tarbe mu kuma kun kyautata mana, mun ji daɗi, mun ga fuskan al'umma, an ba mu haɗin kai, an cika waje. To wallahi babu abin da muka ji ya ƙarfafa mana gwiwa kaman wannan. Mun ji daɗi sosai. Dan ka zo da ka karantar, ka ga waɗanda za ka karantar da su suna son karatun, har suna ma haɗama akan abun. Wallahi tallahi wannan yana ƙarfafa zuciyar mai da'awa. Amma abin da yake kashe mai da'awa, in ka ji mai da'awa ya samu hawan jini ko cutan ciwon zuciya, wallahi tallahi ya zo ya samu wawai waje ba jama'a. To kaga wannan dai kashe ka ko? To Allah ya saka muku da alkhairi. Abin da ba da ku iya ba, Allah iya muku. Abin da ya fi ƙarfin ku, Allah ya fi ƙarfin shi. Abin da dai tunkare ku, Allah ya tunkare shi. Dukkan rahaman Allah, Allah ya sa ta a cikin garin nan. Allah ya zaunar da ku da ku da ƴaƴayenku da gidajenku lafiya. Yanda kuke zaune da haɗin kai da jin daɗi a cikin wannan gari, Allah ya ƙara zaunar da ku da jin daɗi. Allah ya ƙara haɗa ku. Allah ya ƙara haɗa ku. Allah ya muku albarka. Allah ya muku alkhairi. Dattawa da muka gansu mun ji daɗi a cikin masallacin nan. Wallahi ga matasa, ga dattawa masu son Allah, ga limami, muna roƙon Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Kuma ku yi haƙuri, dan so liman, ko mun kashinsa masallacinsa muka zo, ko mun kashinsa ya gaya mana abin da Allah ya ce, ya yi mana ɗan wani ta'aliki akan abin da muka faɗa. An gane, duk da mun san yana ƙoƙari. Liman in yana kusa, don Allah ya ɗan ce wani abu, saboda masallacinsa muka zo, mun zo wajen martabansa ne, al'ummansa ne, talakawansa suka gayyato mu. Duk da na san mai sarauta wancan ranar mun zo mun gaishe shi, bai da lafiya. To ma so shugaban masallacin ya ce wani abu, don ya ba mu dama. Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya ƙara mishi daraja. To liman, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wayannan baƙi da suka zo wannan wuri saboda su ziyarce mu, su ɗan ƙara mu wani abu akan abin da muke yi, Allah ya saka musu da alheri. Mu kamar yadda suka zo suka bar uzurorin, suka bar hidimomin, suka zo saboda su karantar da mu. ‘Yan uwa, ina roƙon ku, kada mu tashi mu bar shi a wannan wuri da suka zo suka yi. Ya kamata mu yi amfani da shi. Mu yi amfani da shi saboda mene? Saboda ku dubi wahalan da suka yi, suka bar gidajen, suka tako, suka zo nesa, suka zo saboda su karantar da mu. Ya kamata mu ko dole mu yi koyi da abin da suka zo su karantar da mu. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba su abin da ake bayar ma wanda ya wannan aiki irin wanda suka yi, to Allah ya saka musu da irin abin da ake saka ma wanda ya aiki.
Mu kuma Allah ya ba mu ikon gabatar da wannan abu da suka koyar da mu. Assalamu alaikum.
Allah isaka, Allah isaka. Sai dai ƙarin bayani guda biyu. Mu ba mun zo mu karantar da ku ba ne, mun zo mu yi tarayya cikin ilimi ne, domin akwai malamai a garin. An fahimta? Yawwa, mu ba malamai ba ne, almajirai ne. Mun zo ne mu sadar da zumunci, kuma kamar wadda wata rana da ku zo, ƙarin ilimi muka yi wa junanmu. An gane? Eh, sannan kuma ba ma ƙungiya, kuma ba mu yadda wani ya kira mu da wani ƙungiya ba. Mu sunanmu musulmai ne, saboda mu mun san cewa ka ce kai ɗan waje kaza ne, ɗan waje kaza ne, yana sa faɗa, yana sa rabuwan kai. Haka ne? Yana sa ka ce wai ba dan bi wani sallah ba, ba dan ci yankan wani ba, ba dan auren ma wani ba, wani ba nawa ba ne, wani nawa ne. Alhali kuma dukkan ku kun haɗu a kalmar la ilaha Muhammadun Rasulullah. Ƙur'anin fa ɗaya ne. Yanzu sallan da za mu yi, sallan raka'a nawa ne? Sai dai mu dama da ke muna ƙasar, amma dole amma cikawa da mu yi mu ma, saboda da mu bi ku. Ba duk musulmi ba ne? Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Haka manzo Allah ya faɗa ko? To mu haka muke. An gane? Yawwa, ba mu wata ƙungiya, amma duk wanda yake wata ƙungiya mu namu ne, musulmi ɗan uwanmu ne. In ka taɓa shi, mu ka taɓa. An fahimci wannan? Wallahi ba mu wani ƙungiya. Kar wani ya zo ya ce a mu muna wata ƙungiya, ba mu ita. Mu ɗin nan da ka gan mu musulmai ne kawai. An gane? Masu ƙaunan ƴan uwan musu musulmi. Yawwa, inda ka je wannan karantarwar mu haka mu muke yi. Mu muna yaƙi da ma ka zo ka ce wai kai ɗin nan ba ruwanka da wani, wani ba ruwansa da wani. Mu dukkan ɗan uwanmu musulmi ɗan uwa musulmi ne. An ji wannan bayanin? Kuma ku zama haka sai ku zauna lafiya. Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.